Assalamu alaikum warahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, mai girma ɗaukaka, mai rahama, mai jin kai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya kawo mu wannan safiya, safiyan Alhamis da muke yau 22 ko 23, babban magana, 23 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda yake daidai da 12 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2026. Allah ya kaddare mu da sake dawowa don ci gaba da karanta littafinsa mai tsarki, littafinsa mai albarka, littafi da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tsarin mulkin kowane musulmi da kowace musulma. Ya ku yan uwa, muna ƙara yi ma Allah ta'ala godiya bisa ga ni'imar da yake mana, musamman lafiya da ya bamu, kuma Allah ya kaddare mu da yin wannan azumi na watan Ramadan. Waɗansu ba su samu damar gani ba, to mu da Allah ya nuna ma sai mu ƙara gode masa bisa ga yi masa da'a. Mu wa Allah da'a ta'ala akan abin da ya umarce mu, mu hannu akan abin da ya hane mu. Mu yi wa manzon Allah da'a akan abin da ya umarce mu, mu umartu abin da ya hane mu, mu hannu. Idan muka yi haka za mu gama lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu. To jiya mun kwana muna cikin sura da mai suna Araf. Mun kwana aya nawa?
70.
Na?
79.
Mun kwana aya 79. Yau za mu tashi 80 kenan ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To kun ga ɗan uwa musulmi, ala kulli halin shi Qur'ani yana ɗaukar mu ya kai mu wurare mu kalla mu gani, zuciyar mu ta kalla, idon mu ya gani. Mun yi magana akan Adawa, yadda Ubangiji ta'ala ya aiko masu manzo Annabi Hudu, shine manzon Adawa. Aka zo ba su yarda da abin da Annabi Hudu ya musu wa'azi da shi ba, Allah ta'ala ya juyar da su. Aka kawo mana labarin Samudawa, wanda manzansu su kuma shine wa? Shine Annabi Salihu. Shi ma aka ba mu labarin mutanensa ba su karɓa kira ba, sai Ubangiji ta'ala ya halaka su. Sai aka sake yi wani sabon zubi, aka aiko masu manzo, su ne mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Su Luɗawa za a ce kenan ko, tunda waɗancan da Adawa da Samudawa, to yanzu kuma sai Luɗawa. Su kuma mu ji yanda Ubangiji ta'ala zai yi da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa Luɗan, da shi Annabi Luɗu alaihi salatu wa salam, wa huwa ibnu Haram, shine ɗan Haram. Luɗu ɗan Haram. Luɗu suna ne, amma mutane ba su son su sama ‘'ya'yansu wannan suna. Ke ma yanzu haka in kin haihu, mai gida ya ce to za a samu Luɗu, sai inda ƙarfi ya ƙare, ke ba za ki yarda ba. Amma dai suna ne mai asali, saboda aikin da mutanensa suke yi na ɓarna shi yasa mutane ba su san wannan suna. Ba ma a san a kusanci wannan suna. A ce wannan mutum ɗan luwaɗi ne, to a duniya ai ya gama lalacewa. To shi yasa mutane ba su son a sa ma 'ya'yansu suna Lot, amma idan an sa Lot ɗin ba laifi ba ne. Kada mu ɗauka mu ce laifi aka yi, ba laifi aka yi ba. Suna ne sahihi, tun daga shi ma mursalin Allah ne guda sukum da guda. Aka sa masa suna Lot shi aka tada, tare da Allah ya san kowaye sunan shi tun kafin a aiko shi ya zo ya isar da saƙo, sunansa Luɗu. To Luɗu daban, liwaɗi daban. Ku fahimci haka. Shi liwaɗi shine haramtaccen aiki, shine abin da ko jinsa bai da daɗi, balantana ganin shi, balantana aikata shi. Shari'a ta ce idan aka kama mai luɗu da wanda ake luɗu da shi, duk a kashe su, duka a kashe su. An ce ko da dabba aka samu mutum yana amfani da ita, amfanin da ake yi da 'ya'ya mata, a kashe shi, a kashe dabba, a kashe shi, a kashe akuyar, saboda kar ta zo ta haihu mana. Ya za mu yi? Yanzu aka ga akuya tana hankuri sai ta haihu mutum, rabi mutum rabi akuya, abu ya lalace. Saboda haka to sai a kashe dabba, a kashe wanda ya amfani da ita. To Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ɗan Tara, ɗan Azar, wato ana bin salsalar iyayensa, mutumin kirki ne. Asali tarihinsa yana kaiwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iz qala liqaumihi, shi kuma lokacin da ya je ya tada mutanen nan ɗan liwaɗi, su ba su da sha'awa komi in ba maza ƴan uwansu ba, ba su son mata. In an kawo masu mata korarsu suke, bugunsu suke yi. Wa suke so? Maza suke so. Allah ya ce wannan ƙazantaccen aiki ai ba wanda ya taɓa yin shi in ba ku ba. Tunda Allah ya halicci duniya babu wanda ya taɓa irin wannan aikin ƙazanta sai waɗannan mutanen. Ƙazamai ne na ƙin ƙarawa. To wurin da ake bayan gida, ƙato ya ce shi sai nan yake sha'awa, a iyaka aikin ƙazanta kenan. To da ya ce masu a ta'atunal fahisha, yanzu ku mutane na, yanzu kuna ji kuna gani da hankalinku da tunananku da jinku da ganinku, sai ku zaɓi alfasha mummuna, shine ƙato ya nemi ƙato ɗan uwan shi, ga wari ga komi, kowa ya san kashi yana da wari, duk wanda ya taɓa wurin kashi sai ya ga kashi, amma shi sunan suke so. Waɗannan mutane ina ma ƙazamai irinsu a duniya. Aka ce a je a yi musu wa'azi, a tada manzo su kutum da guda ya je ya tara su ya masu wa'azi, ce Allah bai son haka, kuma duk wanda bai bari ba zai gamu da fushin Ubangiji ta'ala. To yanzu ga manzon ya zo ya ce a ta'atunal fahisha, yanzu ku ba ku da aiki sai ku je ma alfasha, ma sabaqakum min ahad, ma sabaqakum biha min ahadin, ba wanda ya taɓa rigan ku a wurin wannan aikin ta'addanci, ku ne kuka fara, min al'alami, daga cikin dukkan mutanen duniya. Duk mutanen duniya da Allah ya halitta ba wanda ya taɓa hitowa da wannan ta'addanci na ƙato ya nemi ƙato sai su, su ne suka fara. Allah Ubangiji ta'ala ya kyauta. Sai ya ci gaba da cewa
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Annabi Lutu ya ci gaba da ce masu a innakum, yanzu nan ku suna haɗa tsaye suna kallon shi, kuma ya tara su mutane da yawa, jama'a da yawa, kowa yana ji abin da yake ci. Yanzu ku ɗin nan aikin da kuke yi shine lata'atunar rijala, maza kuke zuwa kewa, maza kuke zuwa wurin su madadin mata. Annabi ne da ya ce to in kuna da sha'awa ta yi muku ƙarfi, kai aure mana, ku aure mata, ga sunan ƴaƴana mata ku aura. Suka ce kai, muna maka kashe da ba mu da buƙatar mata, ba mu son mata, mazan dai da ba ka so su muke so. Annabi Lutu ya yi mamaki, ya ga mutane sun koma tamkar dabbobi. Ya ce yanzu nan za ku zo wa maza sha'awatan da biyan buƙatar ku ta iya maza, min dunin nisa'i, ku ban mata. Yanzu ga mata da ya cancanta da ku, amma ku ba ku neman abin da ya cancanta da ku, sai dai mazajen 'yan uwanku. Ya ce ka, amma dai ku kuna da ƙetare haddi.
Ta'addancin ku yayi yawa. Mutane na kuna da ta'addanci. Kun ga 'yan ta'adda fa kala kala ne. Na gaya muku a darussan baya da suka wuce cewa ɗan ta'adda ba sai wanda ke ɗaukar bindiga ya harba mutum ba, ba sai wanda ke sa adda ya faskari kan mutum ba, ba shi kaɗai da ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda na nan har cikin gari. Yanzu waɗannan mutanen ai miyagun 'yan ta'adda ne. Domin abin da ake nufi da ta'addanci shine ƙetare dokar Allah a je ga dokar wani. Mutum ya tsallake dokar Allah ya je ga ta wani shine ta'addanci. Kun ga Allah ya hana luwaɗi kai tsaye. Hukuncin musulunci ya ce duk wanda aka kama shi ya yi luwaɗi, da wanda aka yi da shi da wanda ya yi, duk a kashe su, kowa ya huta, ka a ƙara ganin wani cikinsu. To kun ga luwaɗi ta'addanci ne, zina ma ta'addanci ce, tun da ƙetare haddi ne. Mazinaci ya tsallake haddin da Allah ya masa na matar shi. An ce ka tsaya ga matarka, in ta yi ma kaɗan ka ƙara wata, in ta yi kaɗan ka ƙara wata, in ta yi kaɗan ka ƙara wata. Duk in sun yi kaɗan ka je ka auro bayi, ka sawo bayi, ka sawo kamar guda 10. Tun da kai harkar ka ta wuce wuri. Ga mata huɗu, ga bayi 10. Amma dai Allah ta'ala ce kar kai zina. Duk yadda za ka shiga, duk yadda za ka tsinci kanka, kar kai zina. Haka ke ma baiwa Allah, duk yadda za ki tsinci kanki, ba wai mijinki ba nan ba, watan shi kaza ba nan, to ai ni ya zan yi, ya za ki, to za ki gane yadda za ki yi. Mu mun san yadda za ki yi in an je lahira. Jahannama na can tana jira. Duk wanda ya zalunce ki, ba shi da Allah ta'ala, ba shi ya zalunce ki ba, ya tafi ya baki wata 8, wata 8 miji ba ya kusa da matar shi. Ai ta galabaita. Mun taɓa zaunawa da wani bawan Allah a Zaria, mu muna karatu, shi yana neman kuɗi. Ya ce shekarar shi ta biyu kenan rabon shi da gida. Muka ce matar ka wace tana nan gida, wai tana can gida shekara 2. Ya ce daga yin auren satin shi 3 ya baro ta. Muka ce to dama baka san ta ko? Ya ce wallahi yana san ta. Yau yana san ta shekara 2.
Yana son ta sati 3.
Wata 24 bata gashi ba, bai gata ba. Kuma lokacin ma kowa ya babu wadatatta, balantana sai waya. Wai tana nan an riƙe mai gida, wai iyayensa sun riƙe. Ai ana ciyar da ita, ana mata kaza. Muka ce ka amma dai kai ga ka kama kana da wayo, amma dai baka da wayo. Mutane na nan da yawa irinsu. To yanzu wani idan ya je lesha sai wata 5 bai leƙo nan ba. Wata 5 shi da mata sai dai ya kuke lafiya lau. Ba na gaya muku wanda ke cewa a riƙe amana ba. In aka yi wasu cikin wanci ki dai riƙe amana. Shi ko yana can, shi ba a sani ba ko ya riƙe amana. Sai da aka zo gida, radda ya zo rannan aka gama komai. Ta ce to tana son ya rantse da Ƙur'ani can da yake ita za a ɗauko Ƙur'ani, ita ta ɗauka ta riƙe amana. Tun da ka tafi ban san wani ɗa namiji ba. To kai ma ka ɗauki Ƙur'ani ka ce man baka san wata ƴa mace ba tun da ka je. Watan ka 8. Ya ce ke a bar wannan magana. Dan Allah ke haƙuri a bar wannan magana. To kun ga mutane, mutum yana son a yi mai abin arziki, shi bai son ya yi abin arziki. Yana son a yi masa abin daidai wanda zai ji daɗi, amma shi ba zai so ya yi abin da wani zai ji daɗi ba. To wa'annan bayan Allah, mutanen Annabi Lutu, su kam sun wuce ƙa'ida, sun yi aikin da babu wanda ya taɓa yin irin shi. Tunda Ubangiji ya ce yanzu ku, Annabi Lutu yake ce yanzu ku za ku zo ma maza kuna neman sha'awar su min dunin nisa'i, ku ban mata, bal antum qaumun musrifun. Ka ku dai mutane ne tsantsan mabarnata. Barna ku ko bire ba sai barnar da kuke yi ba. Sai Allah ya ce ni.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allahu akbar. Annabi Lutu yanzu ya yi masa jawabi, ga su sun cirko cirko, kowa yana saurari. To yanzu magana da za su yi ita za mu ji abin da suka ce. Maimakon su ce annabin Allah mun gode, Ba mu ƙara yin wannan aikin, mun tuba. Ka roƙi Allah ya yafe mana. Sai ba su yi haka ba. Sai ya ce wa ma kana jawaba qaumihi, an san mutanensa bata kasance ba illa an ƙalu, face cewa suka yi akhrijuhum, suka ce kai, wannan mutumin fa mu muna ganin abin da za mu yi mu kore shi a garinmu, zai dame mu, zai hana mu sakewa, zai hana mu walwala, mu kore shi daga garinmu. Wannan zancen da yake na a daina luwaɗi, a zama mutanen kirki, in ana da sha'awa a auri mata. Suka ce a yana so ya takura mu, ya sa mana ido. To kun san duk wanda bai son gaskiya, hatta 'yan matasan nan ana gaya musu gaskiya, in wanda bai sai ce mu mun ga ana sa mana ido. Tunda ana gaya musu gaskiya ana sa musu ido. Abin da suka faɗa kenan, cewa lalle Luɗu kana sa mana ido, kawai za ka hana mu rawar gaban hantsi, za ka hana mu walwala, za ka hana mu yadda muke so. Sai suka ce mu shirya mu kore a garin kawai, mu kore shi, mu samu yara sojan bante, a ɗauki duwatsu da sanduna da tsumomi a bishi har sai ya fita garin. A ta dukan shi har sai ya ɓace ya bar mana garin mu, don kada ya ƙara kawo mana irin wannan wa'azanta wa'azanta irin nashi. Innahum unasun yatadahharu, suke cewa wai shi da waɗanda suka bi shi wai mutane ne masu son tsafta, wasu tsafta suke so, saboda haka ba su san ana bin maza, mu kore su su bar mana garin mu. To abin da suka faɗa sun aikata ko ba su aikata ba, za mu ji nan gaba kaɗan. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To kun ga sun yi wunƙurin yin haka, suka haɗa ƙarti majiya ƙarfi, kowa aka ba shi sanda, daga mai sanda sai mai dutse, aka ce aje wajensa, aje wajensa. Idan aka je to a ce mai yaba wannan abu kada ya ƙara yi, in ya amsa ya ƙyale shi, in bai amsa ba to a ta dukan shi har ya ji wahala ya gudu. To lokacin da suka je, Ubangiji ta'ala sai ya tsare shi. Fa anjaynahu, Allah ya ce sai muka tserar da shi wa ahlahu da mutanensa, illa imra'atahu, sai dai matarsa kadai, kanat min al-gabiri, ta kasance daga cikin mazauna cikin gida, ai albaqi na fil azab. Lokacin da wa'azi ya wa'azi, wa'azi ya yi wa'azi, Ubangiji ta'ala ya ga Annabi Lutu ya takura, mutane sun matsa masa. Sai Allah ya ce ta Annabi Lutu zauna ka huta. Kun san duk sanda Allah ya ce mai wa'azi zauna ka huta, to yanzu shi Allah zai wa'azin da kansa. To ai sun kai inda za a yi musu. An kai ga lokacin da sai ƙato ya hito gaban Annabi Lutu yana wa'azi, sai ɗaya shi ma ya taso, matashi shi ma ya taso, sai ya zazzage wandonsa, ya yi zazzage gayi ake cewa saɓule gayi, sai ya saɓule. Sai ɗaya ya zo gaban Annabi Lutu ya luwaɗi, ya luwaɗi da shi, ce to an yi gaban ka, ka gani, ka gaya ma Allah. Wannan mutum ko bai da kai ne?
Wani uzuri gare shi.
Eh, to ya kamata dai to ai na kunna mai san halin da ake ciki. Shi tashi matsuwa kawai yake so ya gabata. To shi kenan, da abu ya kai haka sai Allah ya ce to je ka zauna, tunda sun zama mutane ne waɗanda sai mun anshi wa'azi da kanmu. Sai Allah ta'ala ya anshi wa'azi da kansa, ya ce ina mala'ika Jibrilu? Ya ce gani, amirul wahayi, shi ke zuwa da wahayi. To mutanen nan an yi wa'azi, an yi wa'azi, ba su yadda ba, sun ƙi. Saboda haka yanzu muna son ka je kai masa punishment, a je a hora su. Shine mala'ika Jibrilu ya zo, Allah ya gaya mai abin da zai ce ka sa fiffiken ka ƙasa, sai ka kai ga ruwan da ke can ƙasa, inda dama ƙasar nan bisa ruwa take, ƙasa kan ruwa take. Sai da aka ƙure ƙasa duka gabaki ɗaya, aka ɗaga ta, aka yi sama da su, har sun kai ga suna jin tazihin mala'iku a sama, sannan aka juya su aka kife. Haka aka yi wa mutanen Annabi Lut. Yanzu akwai sauransu ko babu? Ba saura. A wannan lokaci ba saura. Waɗanda suka zo yanzu suna yi, sun ji labarin waɗancan ne, su ma suke ƙirƙira suke yi. Har yanzu ba ƴan luwaɗi da yawa, ƴan kaɗan.
Kaɗan kaɗan ne. To lokacin da za a hallaka su, an ce Annabi Lutu ya kwashe mutanensa ya fita ya bar garin, shi da waɗanda suka yi imani. Annabi Lutu ya ɗebi mutanensa da suka ji wa'azi suka tuba suka bari da jama'a gidansa. To yana da mata, ashe matar ita ma tana sha'awar aikin luwaɗi. Saboda haka idan Annabi Lutu ya baƙin samari matasa, ita matar ke gaya ma mutanenta. Dama ita matar ba 'yar ƙabila Annabi Lutu ba ce, ya shigo garin ne ya aure ta, 'yar gari ce ita, shi ko baƙo ne. Kun fahimci abin? To yanzu waɗanda ke mugun aikin nan 'yan uwanta ne, 'yan uwanta ne 'yan gari. Da an yi baƙi sai ta tashi sai ta kunna wuta, sai ta ɗebi yayi ta zuba mai ruwa. In wuta ta kama sai ta zuba mai ruwa, sai ta jefa bisa wutar, sai wuta ta kama hayaƙi, turnuƙun hayaƙi ya sama. To da sun hanga su ce aha, an yi baƙi, kawai sai su zo su ci gaba da abin da suke so su yi. Haka ta ɗunga yi mata Annabi Lutu. Kun ga ita, kun ga shi annabin Allah, matarsa kuma babbar fasika, gashi tana taimakon mutanenta saboda ƙabilanci. To ƴan uwa, kun ga ƙabilanci zai iya kai mutum cikin halaka. Idan kin bi ƙabilanci ki ce wa ƴar uwarki ta yi laifi, ba za ki ce ta yi laifi ba, ba ta da gaskiya, ba za ki ba ta rashin gaskiya ba. To yanzu za ki shiga cikin laifi. To wannan mata abin da ta yi kenan, lokacin da za a fita za a hallaka garin, ita sai ta ƙi fita, sai ta zamanta, ta samu kujerarta ta zama kawai ta harbe, ta ce ni ba inda za ni. Aka shawo kanta da ke ta nan tashi ta bi su a baya baya. In ana cikin tafiya sai ta tsaya ta waigo ta ga wai gari me za a yi mashi. Kai, da mala'ika Jibrilu ya yi masu juyin waina, ya yi tsawa, wasu duwatsu suka farfashe. To ita wani ɓangaren duwatsu ya zo ya same ta ya buge ta, nan ta faɗi ta mutu. Kun ga ba ta cikin mutanen kirki, mata Annabi Lutu ba ta cikin mutanen kirki. Gashi annabin Allah, Allah ya ce wa amtarna alaihim matara.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce sai muka yi masu ruwa, ruwan azaba, muka yi masu ruwan duwatsu min sijil, wato duwatsun sijil na ƙonannen tubali. Fa ahalakahum, fa ahalakanahum, sai muka halaka su ga baki ɗaya. Allah ya ce fanzur, ya kai mai karatu ko wanda ake wa karatu kana ji, kai ka duba ka ga kaifa kana aqibatul mujrimin, ya ƙarshen mujrimai yake. Wato mujrimai su ne masu laifi. Duk wanda Ubangiji ta'ala ya ce kar ki yi kaza, kika ce sai ki yi, ki jira azabar Allah ta'ala tana nan kusa da ki. Shi yasa duk lokacin da masu laifi suke laifi, ke da baki laifi ki ƙoƙari ki tashi ki bar wurin, saboda azaba na iya zuwa ta zo ta same ki. To Allah ka je ka an samu wannan mutumin ka ce mai muna cikin karatu, ya faɗa ma abin da yake so. Jama'a sun fahimta, duk lokacin da waɗansu suka yi gungu suna aikin asha, kar ki yadda ki shiga cikinsu, ko tsayawa kusa da suke kallo karki yi, domin Allah na iya saukar da azaba wannan lokacin, daidai wannan lokacin sai ta zo ta shafe ki. Dama Allah yake ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba za ta tsaya wurin wanda ya jawo ta ba shi kaɗai, sai ta haɗa da wani wanda bai taɓa, wanda bai yi ba. Kun ga yanzu misali kamar ƙasar mu ta Najeriya, ku duba fitinar da muke ciki yanzu, musamman arewacin Najeriya, Najeriya ta arewa, banda Najeriya ta kudu, Najeriya ta arewa, ku duba musibar da muke ciki ta kidnapping. A zo a sace mutane, a kai su cikin daji, a tsare, a ta azabtar da su. Ku duba azumin nan da ake, sai a sha ruwa, shi dan wanda aka yi maki bai sha ruwa ba. Saboda haka gobe ko an ce ya azumi ba zai yi ba. To ko ka azumi ko ka azumi, ai so a wurin su duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Mutum ya azumi ko kar ya yi duk ɗaya ne. Akwai wanda ya ce zai yi sallah, aka ce sallah, kai ka gana sallah anan? Aka samu wasu sanduna, aka yi mai sandunan tsiya. Gobe ma ya ƙara cewa yana so ya sallah. To yanzu irin waɗannan mutane, kuna tsammanin haka banza suka zo? Ba haka kawai suka zo ba. Akwai wasu laifuka da muke yi ɓoyayyu wanda Allah ke hora mu da wannan abu. Allah muna tuba daga laifukan da waɗansu muke yi ko muke yi. Allah ka ɗauke mana wannan sharri. Wannan abin ya damu al'umma, Allah ka ɗauke mana shi.
To yanzu su Annabi Ludu da jama'a sa yanzu an kai ƙarshen su, an gama da su. Kun ga mutane, kun ga faifai na nawa kenan aka samu? Na uku ko? Ga Adawa, ga mutanen annabi, a faifai na huɗu, ga mutanen Annabi Nuhu awwalan, sannan ga Adawa, ga Samudawa, ga Ludawa. Duk waɗannan mutane yanzu Allah ya darkake su, ba wanda ya bari. Duk wanda Allah ya ce ya abu kaza ya ƙi, to sai Allah ya murje shi, kowa ya huta. To yanzu kuma sai mu ga fage na gaba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
To yanzu kuma tafiya ta ɗauke mu sai birnin Madayana. Akwai wani birni da ake kira Madayan. Ba birnin Layin Ɗauta ba kaɗai ba ne birni, ba birnin Kano ba ne kaɗai birni. Akwai birane nan a duniya. Ku kun san labarin birnin Makka, kun san birnin Madina, kun san birnin Kudus, kun san birnin Amerika da Ingila da Rasha. Duk waɗannan ai manyan birane ne. To yanzu Allah ta'ala yake ba mu labarin birnin Madayana. Wani irin birni ne ƙasatacce da waɗansu irin mutane masu ci gaba. Ga arziki Allah ya yi masu, ga kasuwanci Allah ya ba su. E, dama an sanar da ni cewa za mu baƙi za su zo su ziyarce mu. To waɗannan birane, wannan birni, yanzu Ubangiji ta'ala ya ɗauke mu zuwa birnin Madayana. Wa alaikum salam. Wai da Allah ka ƙaro abin zama to. Ani ta muke dama an shirya su ma abuta wurin sun san tafiya. Eh, ta muke sun san tafiya. To alhamdulillah. Masha Allah, barakallah.
An yi magana malam.
Na'am. Ba ku sa shi a tsaye haka daidai malam. Eh, ku sa shi haka mana. Yawwa. To ku sa shi haka. To baƙi muna maku maraba. Mu da muke 'yan gida muna maku barka da zuwa. Allah Ubangiji ta'ala ya sa ku fahimci abin da muke yi. Kai haka, wa ɗan ɗora shi ake haka kuke mai ɗora shi? Wannan abin da yake da nauyi shi ya danna shi. To bari mu ci gaba tunda an riga an karanta mana ayan nan. Haka za mu ci gaba mu fassara, sannan watakila mu ba bakin mu dama su ga abin da suka gani, su faɗi abin da suka gani. Mai yiwuwa kila ba daɗewa za su yi, mai yiwuwa kuma su daure suna nan har mu tashi. Da za su yi haka nan ai da ya fi a ce su daure a kalle su, su ma su kalla. Ubangiji ta'ala bayan kammala kissar mutanen Annabi Ludu alaihi salatu wa salamu, su kan an share su a doron ƙasar duniya. Su kan sun gama aiki, sun tashi aiki tunda sun ƙi bin umarnin Allah ta'ala. Allah ya anshi wa'azi da kansa ya darkake su. Mutanen Ludu, wannan aiki ne da bai shafi mata ba, aiki ne da ya shafi maza da maza tsantsagare ɗan uwansu, wanda Allah ya ce ba a taɓa samun waɗansu mutanen da suka riga su waɗannan mutanen a irin wannan aiki ba. To yanzu mun ji labarin an gama da su, sai kuma aka ɗauke mu, jirgin tafiya ya ɗauke mu, ya kai mu birni mai suna birnin Madayana. Kada ku manta sunan birnin Madayana.
To a can birnin Madayana akwai wani bawan Allah da ake kira Annabi Shu'aibu, shi kuma a can yake zaune. Sai Allah ya tada shi, saboda shi ya tada shi cikin mutane wayayyu. Mutanen suna da wani irin intelligence na wayo da iya kasuwanci da cin riba da iya gine-gine da wurin bacci da sutura mai kyau, da dai mutum ya gansu ya ga 'yan birni. Su mutanen Madayana, amma to su kuma ina suka ɓata? Inda suka ɓata wajen kasuwanci. Idan suna kasuwanci suna zalunci, suna karkatar da ma'auni, ba a cika ɗan kofi da kyau. Ina 'yan kasuwanmu na kusa-kusa, ku bari ku je iyayenku na can gaba. Mutanen birnin Madayana su suna da tiya kala biyu, akwai babba akwai ƙarama. Lokacin da za su saida sai su sa ƙaramar tiya, lokacin da za su saya sai su ɗauki babbar tiya su aune kayanki. Da tiya 10 ne sai ta koma 9. A cikin dai gani aikin gani da idon kike, na ko gani ni ko naga kamar na auno 10, to ashe kila dai kuskure ne na auno 9. Nan ko su sun san inda ake suka lalata shi. Akwai masu koyon waɗannan mutanen har yanzu, har cikin mata akwai masu koyon. Ba za a gwada ɗan kofi da kyau ba, ba za a gwada kwanko da kyau ba, sai a ɗan girgi a ɗan karkaɗa hannu wani a wasu ɗan ƙwarori su rabu. Ya salam, mutanen waɗannan birnin Madayana su suka riga ku zuwa wannan aiki. To an aiki ɗan aike a birnin Madayana shine Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Da Annabi Shu'aibu ya shiga birnin, ɗan birni suka taso aka kalle shi, masu arziki masu dukiya suka taso aka zagaye shi. Ya ce shi manzon Allah ne. Suka ce to me Allah ya aiko ka da shi? Kala, sai Annabi Shu'aibu ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ibudullaha, abu na farko, karan farko, ku bauta ma Allah, ku ji tsoron sa. To duk wanda baya tsoron Allah komai zai iya yi, saboda haka sai a gabatar da jin tsoron Allah akan komai. Ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ibudullaha, ku ji tsoron Allah. In ji Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, ya ce malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba. Yanzu mutane masu wayo, masu ilimi, 'yan kasuwa, masu dukiya, ga su ana masu wa'azin su ji tsoron Allah, ba su da wani abun bauta wanda ba Allah ba. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba. To yanzu Annabi Shu'aibu ya fara wa'azi kenan. Ya ce qad ja'atkum bayyinatun, yanzu hujjoji sun zo maku daga Ubangijinku, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala sidiki, akan gaskiya ta cewa ni annabin Allah ne. Sai ya ce fa'auful kaila, ya ku mutanen Madayana, ku cika ma'auni. Kun ga kenan an gane suna karkatar da ma'auni. In an zo awo suna karkatar da ma'auni. Buhu in an cika sai a naɗe a naɗe a ɗinki, ba a kai shi ya kai daidai. Haka tiya ba a cikawa ta cika. Haka abun awon da ake aunawa yadi baya kaiwa yanda ya kamata, bai kaiwa mitar da ya kamata. Jama'a sun gani? Baya kaiwa mitar da ya kamata. In zaki sai yadi 10, to in kin zo gida aka warware aka samu ka sa tip ɗinmu da ke yin mita 60, a mita 36 shine yadi guda ai. To sai su ta sanya 35, 35. Kayan a gwada yadi 10 an samu wani yadudduka da sun koma wajensu. Ke kuma an kware ki ke mai sayi. Abinda mutanen Annabi Shu'aibu suke yi kenan, ta dalilinsa Allah ya ce a tada manzo sukutum da guda ya je ya masu wa'azi su daina cutar mutane. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku bar cutar mutane. Sannan cikinsu akwai 'yan kasuwar da suke haɗa mummuna da mai kyau su ya matse su sai da, musamman hatsi. In aka sai wake mai ƙwari sai a sayo mara ƙwari, sai a haɗe a garwaye, sai a riƙa ganin mai ƙwarin ya zama 'yan tsinta tsinta. To haka ake ta sai da shi. In aka sai dawa lalatacciya wadda ba ta da ƙwari, sai a sai mai ƙwari a garwaye a haɗa. Wannan abubuwa duk haɗa mummuna da kyakkyawa ne, duk a kasuwanci haramun ne. Haramun ne a kasuwanci. Ya ku 'yan kasuwa, cikin matan nan akwai 'yan kasuwa. Ku ji abin da aka yi ma 'yan uwanku na farko, mutanen Annabi Shu'aibu, irin wa'azin da ake masu. Allah ya ce ma Annabi Shu'aibu, ka gaya masu, Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa tauyewa mutane kayayyaki, kada ku riƙa tauye mutane kayayyaki. Waɗansu 'yan kasuwa idan an kawo abun sayi sai sun kushe abun, sun ce to kaga wannan abun, kai wannan abun, kai aka yi kabari yayi haka, kuma alhali sun san lafiyar shi kalau, ya aka yi kabari yayi haka, ko kuma yana da kyau yana da nagari amma ya ɗan yi duhu da sai to ai kaga yayi duhu, ai ka gani a ya mutsa ce kaga yayi duhu, saboda haka ai wannan yana kasa sai a saya da sauƙi. Allah ya ce Annabi Shu'aibu ka gaya masa wala tabkhasu nasu ashiya'ahum, kar su riƙa nakasa wa mutane kaya, kar su riƙa tauye mutane ma'auni suna ba su bai cika ba. To duk wanda kika aiki wani yaro ya sayo miki ɗan kofin wake biyu, ana zuwa aka gwada sai a ga ɗan kofi ɗaya da girgizan ɗan kofi, ki maida ki ce a ciko shi, ki maida, in ba ki maida ba ba ki mata wa'azi ba, ki maida ki ce wannan bai cika ɗan kofi biyu ba, bai cika kwanko biyu ba, a sa kwankwan a gwada a gani gabanta. In ma kina iyawa ki je da kanki, ai ana son ki mata wa'azi. Ke malama na aiko a ban kwanko biyu na ga kwanko da girgije, ta ce kama gani, ta ansa da kanta ta gwada ta ga haka ne, dole za ta cika shi. Amma idan kin ansa kin yi shiru, kin ce ita da Allah, to ita ta san Allah ne? Ba ma ta san abin da kika ce ba. Gobe ma aiko wani haka za a yi mai, wani gida ma aiko haka za su, inda ana aiko yara to haka za su. Amma bayan Allah ku ji tsoron Allah, ko yaro aka aiko a cika yadda ake cika ma babba, ko ɗan ƙarami kai ko ƴar taɓaɓɓa aka aiko, ƙwaƙwalwarta ta ɗan taɓu, amma ta zo ta ce mama ta ce ki ba ta kwanko biyu, ki yi ƙoƙari ki ba ta kwanko biyu, in dai kuɗinta sun kai, to tunda kuɗinta ba tangarɗa suke da me zai sa kuma ita a mata tangarɗa wajen cika mata kwanko. To da ɗan kofinku, musamman ɗan kofi, kun ga ɗan kofin nan zai sa wata su a kamface su a kai su wuta, saboda ɗan kofin wasu bai da kyau, in an gwada shi ba zai yi kwanko huɗu ba, kwanko uku ne da ɗan da rabi ya cika shi, sai a ce shine ɗan kofi. To bayan Allah mu ji tsoron Allah. Haka Annabi Shu'aibu ya fara ce ma mutanensa 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku bautata masa shi kadai. Ashe wajen kasuwanci akwai tsoron Allah, akwai bauta Allah a ciki. Wanda duk kasuwanci ba da kyau ba, kika sayo mara kyau kin san bai da kyau, ko yadi ne ko hatsi ne ko menene, kika san cewa yana da nakasu amma ba kowa ke ganewa ba, sai ka je ka lallaba shi ka sai da haka a matsayin mai kyau, to kin yi zalunci, kuma Allah ta'ala zai tambaye ki ranar alkiyama. Kenan har kasuwanci an sa baki cikin sha'anin kasuwanci, kuma kasuwanci halal ne. Kada ki ce tun da kin ji yana da wuya bari ki bari, halal ne, amma ki tsaya ki gyara ki yanda Allah ta'ala ya yi umarni a yi. Annabi Shu'aibu yake ce masu kada ku tauye wa mutane ma'auninsu, ku ban ma'auni ya tsayu a tsaye, kar ku yarda ya tangarɗa. Wala tufsidu fil ardi, kada kuma ku je ku barna cikin ƙasa, zuwa ayo sayayya a yi zalun na wanda aka sayo kayansa. Akwai waɗanda ake cewa sun je sayayya inda suke zuwa sayayya, duk birnin da ta san take zuwa, ko Zaria ne ko Funtuwa ne ko Kano ne, ita tana da zimmar da za ta yi zalunci. Wata so take ta ɗauko bashi daga nan ba ta sake komawa wannan shagon, saboda ana bin ta bashin 20,000. To lokacin da take ɗauka ku ga wayo, to ni kai ni inda za ka bani kai wannan bawan Allah Malam Alhaji Umaru, sai ce ani ba suna na kenan ba. Tana da wayo da zaƙin baki, sai ce a ba komai za a baki, in kin dawo ba sai ki kawo sauran ba. Ta samu yadda take so. In tana so ta yi cuta da yawa sai ta yi ƙoƙari, ko da kuɗin wani ne in za ta koma sai ta je ta kai ma wannan mutumin. To in za ta ƙara sai ta nunka biyu abin da za a biyo ta. To daga nan ba a ƙara ganin idonta. Shi ma tun yana tunawa har ya manta. To su 'yan kasuwa a Kano, su in sun sa gabansu sun sa gaba. Ke kika yi zalunci, ke kika yi, to zai zama sakamako akan ki, su har ma sun manta da ke, sai ranar da aka haɗu ranar lahira. Ranar za ki je kina bawan Allah ga kuɗinka, yana kau da kai. Ga kuɗinka, to ina ma kika kuɗi? Lada ki za a ɗiba a bashi. Duk wanda aka zalunce shi kika ɗauki bashin mutum kika ƙi biya. Ɗan nan garin ne, ɗan Kuyalla ne, ɗan Farin Batu ne, ɗan Kano ne, ɗan mai ɗan ina ne, ko ina yake, shi dai bashi sunan shi bashi. Masu iya magana suka ce wato tun kuɗin tsiya mai kai baya da nashi. Jama'a Allah ya raba mu da bashi. To 'yan kasuwa ku ba ƙoƙarin cin bashi na da gangan haka kawai wajen in ƙara jari. Jarin ki 250,000, 300,000, ki haƙura mana, a tafi haka, a tafi haka, har a ga abin da Allah zai iya mai da shi miliyan 3 cikin yardarsa da sansa. To kuma ko da za a ƙara maki kaya, Ki zo ki saida, to ki sa a ranki zaki gaskiya, ki sa a ranki zaki gaskiya. Ya ku bayin Allah, 'yan kasuwa sun fi kowa wayo. Da kuke ganin 'yan kasuwa sun fi kowa wayo. Kuna dai zaune tare da su kuna ganin kamar kun fi su wayo, wallahi sun yi ku wayo. Wance ga 'yan kuɗi na da Allah in kin je Kano ki biyo man da abu kaza, ta ce to, tana ansa ta ce Allah ya kashe ya bani. Yanda za ta sayo ta saya haka za ta sayo miki shi. Ita za ta sayo makanta ta cikin kayanta, in an zo ta ɗiba ta baki, to nawa aka samu? Ta ce a nawa kika bada? Yadda kika bada haka aka samu. Ta samo ƙasa da haka, maimakon ta ce tunda sako aka bada an sayo kayan ki kaza ga 2,000 an rage ga suna. Kin ga sai ki ji daɗi ki san cewa kin bada sako an sayo maki a Kano. 'Yan kasuwa akan kasuwanci mutum yana iya gane, yana iya samun kansa a cikin wutar jahannama, kuma yana iya samun kansa a aljanna saboda kasuwanci. Allah ta'ala ya gafarta mana. Duk abin da mutum ya yi nan baya, ko da jiya kika shi yau kika ji kika gyara, Allah ta'ala ya saki cikin mutanen kirki. At-ta'ibu min az-zambi kamar la zambala, mai tuba daga laifi kamar wanda bai taɓa laifi ba yake komawa. Yanzu Annabi Shu'aibu yana gaya mu mutanensa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a cikin ƙasa bayan Ubangiji ta'ala ya gyara ta. Yace wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi tafiya cikin ƙasa kuna masu ɓarna. Duk yana yake cewa wala tabkhasu nasu ashiya'ahum, kada ku walakanta wa mutane kayan su, ku karkata wa mutane da kayan su, wala ta'tadu, kuma kada ku yadda ku yi ta'addanci fil ardi a cikin ƙasa. Ashe kun ga ɗan kasuwar da ƴar kasuwar da take yin kasuwanci ba daidai ba, ko take ba da kuɗi ko take ba da kaya da riba, to waɗannan duk masu ɓata ƙasa ne bayan manzanni sun gyara ƙasa. Zalikum, Ubangiji ce kun ga wannan abin da ake gaya muku, khairul lakum, ya yi maku zama alheri bisa ga ki samu kuɗi, ki samu ribar da bata halatta ba, ki cire ba, ki tara kuɗi, ki tara kuɗi, sai bayan kin mutu a ta ganin kuɗi a can ƙarƙashin gado, wasu ma duk can sun zuzzube baki sani ba. An zo share ɗaki a ta ganin kuɗi. Akwai wani bawan Allah da ya mutu, aka ce wajen sharo kayansa, bayan an yi lokaci an yi ta sharo kuɗi, sai a ga kuɗi dunƙule haka sun haɗa ƙarƙashi, bai sani ba ya ma manta. To yanzu waɗannan kuɗi duk Allah zai mai hisabin su. Shi ko gashi nan duniya bai ci ba, wani bai ci ba. Baiwa Allah, idan za kina kasuwa ki yi tsakani da Allah, ki yadda Allah ke ba da riba ba dabara ki ba. Dabara ki ba ta ba da riba. Kake da ki ɗebi wani abu ki haɗa da wani don ya ba da. Akwai wani ɗan suga na nan da ake saida mai zaƙi, ana kiran me ma ake kiran shi? Hepatitis ko? To sai a ɗan samu garin fulawa ɗan garwaya da hepatitis, ba a ganewa. Sai a sauƙi ce a'a na wancan ya yi arha, ba arha ya fi ba, cuta ya fi. To mutane kar ku yi haka. Duk wani abin da za a ce a haɗa da wani abin da ba shi ba dan ya auki a sai a samu kuɗi, haramun ne yin haka, haramun ne yin haka. Ki tsaki sai da gaskiya. Allah ya ce zalikum khairul lakum, yin haka shine mafi alkhairi in kuntum mu'mini, in dai ku mu'mine ne na gaske, waɗanda kuka zauna ana wa'azantar da ku da alƙur'anin Allah ta'ala, to kada ku sake shiga babin zalunci. Allah Ubangiji ta'ala ka kare mu. Wanda muka yi kafin a sani Allah ya yafi. Wanda ta ci bashi bata biya ba ta ƙoƙari ta biya, tunda dai baki mutu ba ai da saura, ai ana nan ana binki, ba za ki ce ni dai daga yau ban ƙara cin bashi. To wanda kika ci fa shi ma ki biya. Ko da kin ce kin ba ki ƙara cin bashi, shi bashi dalili ke sa a ci bashi, ba wai bisa ga jin daɗin rai ake cin bashi ba, a'a bisa ga lalura ke sa a ci bashi. Wata rana akwai wasu yara irin yaran nan, na ce da su duk wanda ya shekara 5 da mata ba abin shi bashi, ya zo in bashi 10,000, sannan ina da kuɗi. Kowa sai ya kalli wannan ya kalli wannan, ba wanda ya ce gashi shi ba abin shi bashi. Sai wani ya ce malam ko da na magi, na ce ko na magi, ya ce a sha. Ashe bashi wani abu ne wanda kusan mutane wanda ba a bi bashi bai da yawa, kila sai irin su malam babba. Amma kun ga wannan mutumin da an kasuwa ne mai goro, yanzu haka na bin shi bashin kuɗin goro. To kun ga bashi wani abu ne Wanda ai na taɓa gaya muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya mutu cikin sahabbai, aka kira shi ya zo ya sallah. Ya zo har zai kabbarta ce, kai, cikin ku waɗanda ke tsatsa cikin sawa akwai mai bin shi bashi? Wani ya ce akwai. Nawa kake bin shi? Ya faɗi. Annabi ya tsallake ce, ku yi ma ɗan uwanku sallah, ni ban yi ma wanda ake bi bashi sallah. Ya subhanallah. Amma shine ake ta zazzaran ɗauka. A ba mu har sallah ta wuce. Ta bari sallar ta wuce mu gani. A za ta wuce. Wai sallah kwana nawa take yi kayan ta wuce? In aka dawo idi kwana nawa ake karawa gaba na sallah ta wuce? Kwana 2 ko? A haƙuri a kwana 2. Duk wanda ta baki bashi za ta haƙura har a kwana 2. Sannan ta tunkaro ki. Kai wata dai tana yin sati. Sannan ta tuntun wance bashi fa.
Malam, in ban sa kwana ba, na dai ce bayan sallah.
Eh, bayan sallah, ai to da an gama idi sai a zo.
Bayan ta ba.
Eh, ai bayan ta kenan. Da an gama idi sai a zo ka bada kuɗi. Kai, Allah ya gafarta mana. Dan Allah mutane ga ku ɗauki wannan abun kamar ana shafa labarin shi ne, wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya anshi zalunci a hannunsa. Ranar lahira baki da ko sisi, balantana ki biya masu bashi. Ko sisi ba za ki je da shi ba. Aikin da kika aikata, sallar da kike yi, kin ga tarawih nan da yake Allah na baki lada, ciki za a ɗiba in akwai abin da za a ɗiba. In babu, a taɓa farallan mana. Sallar ki ta farilla, azhar ko la'asar ko magariba, wanda yake samu lada, ko wata sadaka da yake yi da, ko irin sadaka marayun nan da kike badawa Allah ya ansa. To tun daga kayan mutane a wuyanki sai a je a dubo ladar da aka baki a ɗiba a ba waccan da take bin ki bashi. A ta ɗiba kayan ki ana biyan bashi, a ta ɗiba, a ta ɗiba. In an ɗebe duka ba wanda za a ɗiba ko masu bashi ba a gama ba, to ya za a yi? Sai a ɗebo zunubin wata sai a ƙara ma zunubin ki yawa. Ba sai ranar lahira ba, za ku ga idanu wurin jama'a ranar alkiyama. Za ki ga ido turu-turu. Allah ta'ala kar ka sa mu cikin irinsu. Gaba sai Allah ya ce ni. Kuna son ku tashi? Aya ɗaya za mu ƙara.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Na'am.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
To yanzu in kana so ka tashi, ka je ka ja mana aya biyu sai ka tashi.
Mama ta ce kan guda.
Ashe mutanen Annabi Shu'aibu banda kasuwanci cikin su kattin da ba su da kasuwa su kuma fashi da makami suke yi. Subhanallah. Ashe an daɗe ana fashi da makami. Allah ya ce ka gaya musu waɗanda ke fashi da makami a cikinsu su daina zuwa suna tarbe hanya suna anshewa mutane ka. In 'yan kasuwa sun je sun dawo sai su je su tarbe cikin daji da makamansu, 'yan kasuwa na zuwa sai su fito su tarbe su, su ƙwace kayan, su shige daji a kore a ce kowa ya wuce. 'Yan fashin zamanin Annabi Shu'aibu kenan. Kun ga ashe an daɗe ana fashi da makami. Kada ku ga 'yan fashi yanzu ku ce yanzu ne aka fara yin su. Mu ne suka iso nan yanzu. Su sun daɗe tun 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 tuni, tun shekaru aru aru da suka wuce ana fashi. Sai Allah ya ce Annabi Shu'aibu ya gaya masu la taqudu bi kulli siratin, ka ku riƙa zuwa kuna tarbe hanya, kuna zauna hanya, tur'iduna, kuna tur'iduna nasa, kuna tsoratar da mutane, kuna sa suna aje kayan su kuna ɗaukewa. Wa tasudduna an sabilillah, kuna hana mutane su shiga hanyar Allah, kuna hana su. To wannan shine wa'azin Annabi Shu'aibu. Min amnin, ku hana mutane aminci yanzu fi sabilillahi. Hanyoyinmu da ake bi nan cikin ƙasa akwai aminci? Dan Allah ko ku da kuke mata ba ku yawan tafiya, akwai aminci? Yanzu in mutum ya tashi zai je Ɗandume, zai ji lahiya lau, normal, hankalin shi kwanci. In zai je Birnin Gwari fa da tsoro, in zai je Ɗan Sadau fa kana ma kenan. Yanzu gashin wannan wasu da yawan ku ba su san ma wani abu inda Ɗan Sadau, amma suna da labarin ta. Sai a ce Ɗan Sadau an tare hanya, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu haka ba a shiga garin sai sojoji sun shiga gaba. Kun ga ai iyakar bala'i kenan. Ba za ka tashi kai tafiya ran da ka ga dama ba, sai dai ran da aka ga dama ka yi. Kuma in ka je Katar da tawagar nan ta jami'an tsaro ta wuce, to sai dai ka jira har kuma sanda wasu suka taru a sake yi muku wani tawaga, sannan a jagorance ku a je a kai ku. Funtuwa zuwa Gusau hanya dameji, zuwa Kano dameji, zuwa Katsina, ko ina hanyoyi ba amnu, babu aminci. Mutane ba su da kai. Yanzu dan Allah ku da kuke mata, ko a cikin gida kuna da aminci? In ban da gari irin na layin ɗauta da Allah ya yi masa albarka da aminci, aka ɗan ɗibi aminci aka sa mana. Ai wasu garuruwan, akwai wani gari da na sani a jihar Zamfara, wasu ƴaƴana suke cewa wallahi baba in dare yayi to duk daji muke kwana. Duk an bar gidaje, wai duk wanda aka sa simintin nan, aka sa tayas, aka sa su tara, duk an hita an bashi, an je cikin hadama ana kwana. Ya salam. To yanzu ina amna yake, ina aminci cikin wannan abu? To ake yi wa mutane gargaɗi da wa'azi su nisanci wannan abu. Yanzu kamar 'yan ta'addan nan, sai a naɗa su malam babba, su muni nan, su mai gora, a shiga cikin daji a same su a ce za mu yi musu wa'azi. Za mu iya? Ba za mu iya, kuma ai ba za ku bari ba. To wallahi karkaji. To wannan lokacin mutanen Annabi Shu'aibu abin da suke yi kenan. Amma yanzu gashi ana wa'azi cewa lalle su kauce daga yin haka. Wazkuru iz kuntum qalilan, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan, fakassarakum, Allah ya yawaita ku, kuka samu arziki, to kuma sai ku dawo ku butulce ma Allah ta'ala. To ku nisanci yin haka. Ubangiji ya ce wanzuru, ku duba kaifa kana aqibatul mufsidin, ku kalli ƙarshen masu ɓanna ya yake zamowa. Yanzu kun ga wannan 'yan ta'addan namu da muke da su, 'yan ta'addan ƙasanmu, ku saurare ni da kyau ku ji. Kun ga yanzu suna ba da tsoro yanzu ko ba su ba da tsoro? To wallahi za su ba da tausayi wata rana. Wata rana sai sun ba ku tausayi. Duk abin da ya baka tsoro, bi shi a hankali, sa ido, wata ran sai ya baka tausayi. Duk abin da ya baka tausayi, bi shi a hankali, zai baka tsoro wata rana. Don haka 'yan ta'adda su ji tsoron Allah. Ai suna jin wannan wa'azin da ake yi, suna ji. Musamman yanzu ga 'yan media na ɗauka su tura cikin intanet, su tura cikin duniya, suna gani ai. Dan nan suna ganin mu da wanda ake wa alkawarin shi kuwa aka game da shi sai ya gwammace karatu da kiɗi, ya ce kai wa sa ka wa'azi kana ce mana kaza kaza. An taɓa kama wani liman a nan tsohuwar Koyelo, aka ce wato mun ji an ce kana tai mana kunuti. Ya ce wa ni? Ni ban yi ba. Ya ce kai mana. To ai ya kamata ya ce eh to ai kun matsa mana ne shi yasa muke kunuti, amma dai sai ya takaddama bai yi ba. To kun ga suna ji kenan. To muna gaya masa da babban murya su tuba daga wannan mugun aiki da suke, su dawo mutanen kirki, su dawo cikin mutane a tafiya da su. To kun san kun ga baƙin mun gama ayat. To baƙin mu da suka zo ziyartar mu sun ga abin da suka gani kuma sun ji dan gwargwadon abin da suka ji. Saboda haka za mu ba su dama su je, tunda mu aikin mu iyaka shi kenan, su ko suna can sun baro wani aiki gida. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya sanya alkhairi cikin ziyararsu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma shi shugaban wannan makaranta lafiya. Shi ma wanda ya rako shi Allah ya ƙara mar lafiya. Kun san ko ba komi duk mutumin da ya shekaru da yawa, ko kana ganin shi lafiya bai da shi ma ya san bai da lafiya. Shi ya san ya yiwu ya tashi ba nashi ba ne. Ya ga abu ya ɗauka ce zai ɗora aka ba nashi ba ne. Sai irin masu ƙarfin nan su suke wuf ɗauka su ɗora aka, su ruga da gudu su tsere su bi su kamo. Amma mu yanzu nan cikin waɗannan bayan Allah duk wanda aka bai kamo shi za a yi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Muna yi wa malam babba addu'a Allah ya ƙara mai lafiya. A sauran 'yan tawaga da ba su samu zuwa ba, ga Malam Isuhu. Malam Isuhu shine ke kula da wannan makaranta ta hanyar duk abin da za a rubuta, duk wani kuɗi da za a samu ayyuka za a ba da a biya malamai aiwa, shine sakataren wannan makaranta mai albarka. Ubangiji ta'ala ya sanya marayuwarsu albarka. Ba mu san ɗan za su ce mana wani abu ba. Ina masu da Allah a ba su ce mana wani abu. Kai na yan uwan aikin ka ne ko duk kun tura su wani wuri?
Shi a kan aiki ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum ya ‘yan uwana musulmi, rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin dan yi bayanin da zan yi, ina ba ɗalibai haƙuri akan sun gan mu ba sane. Wasu daga cikin kwamitin makarantar nan ne suka zo su ziyarci wannan karatu da ake yi, kuma su ga irin zaman da ake yi. Dama sun sani, to amma dai ziyara tana da daɗi. Wai kar ku ga cewa mun zo mun kashe muku karatu, a'a, da Allah a yi haƙuri. Da farko muna godiya ga malam akan yin haƙuri da dagewa bisa ga ci gaba da aiwatar da duk abin da ya kamata a wannan makaranta tare da abokan aikin shi. Muna fata malam Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma shi ƙara buɗi. Ko kuma ɗalibai muna yi muku godiya. Wannan ziyara tamu ce, amma daman tare da magaji za mu zo. Magaji ya shirya za mu wuto kenan, sai ga wasu baƙi sun zo mai daga wani wuri. Wallahi dole sai ya yanke ziyara, to amma ya turo wani shi ma ya zo ya faɗi abin da magajin zai faɗi. To abin da in na gama zan ba shi wakilin magaji, shi kuma ya zo ya faɗi abin da magajin zai faɗi. Da farko ina yin godiya ga ɗalibai. Ɗalibai wallahi ba alfahari ba, da a ce duk za mu mace a wurin nan yanzu, ina sa ran duk aljanna za mu shiga. Ba don komi ba, na ɗaya dai saboda wannan wata, na biyu saboda wannan goma da muke ciki. Allah shi kaɗai ya san abin da ya tattara a cikin goma ɗin nan, kuma na san iyakar bayani dai an yi maku. Saboda haka wallahi ɗalibai ina yi muku fatan alheri, ina yi muku fatan alheri. Ya Allah ya sa mu gama lafiya. Yadda muke taro a wurin nan, ya Allah ka tara mu da salamu baki ɗayan mu. Kuma a yadda kullum kwamitin wannan makaranta yakan samo malam ya turo ya zo ya ce a zo a faɗakar da ku, wallahi ni ba garanti ke gare ni ba, amma duk matar da muka gani an ce ko da al'arafi aka sata ba wai wuta ba, gaskiya sai mun mata faɗa, sai mun ta mata da hankali. Iyaka abin da za a faɗi ku kiyaye, gaskiya ana faɗi. Iyaka abin da za a yi ku samu lada a wannan wuri ku kiyaye kawunan ku, gaskiya ana faɗi. Yanzu magana awo ne aka gama da magana kasuwanci da sauran abubuwan da ba mu sani ba. Iyaka abin da za a yi a wannan wuri gaskiya ana faɗi. To ashe inda dukkan kamar mun kiyaye haka, to shikenan tsakaninmu da Allah shikenan. Yana da wuya a ce an yi taro irin wannan na musulunci ku tashi ba a gafarta muku ba. Shin wanda Allah ya gafarta mu in ya mutu sai ina? Sai aljanna. To kun gani ashe da za mu mace nan ma baki ɗaya yanzu, wallahi ma mu samu aljanna. To ina muku fatan alheri. Saboda haka muna mana kyakkyawan zato. Ya Allah, in mun samu kurakurai a cikin aikin mu, muna fata Allah shi yafe mana. Malam muna godiya, Allah ya saka da alheri da kai da abokan aikinka. Allah ya saka da alheri. Na biye da wannan ƙoƙari da wannan makaranta kuke yi ku ɗalibai, kullum a bi ku da ɗan kwano ana bin amsan sadaka, ana ɗan jajjefawa. Wallahi muna godiya, ba kanku kawai kuke yi mawa ba, wallahi har da mu, domin wanke mu ne a wannan makaranta. Babban jin daɗi a kwanaki kwamitin wannan makaranta akan ɗan abubuwan da kuke tarawa an haɗa kuɗi ₦100,000. Ku dubi yadda bana dai take. An haɗa kuɗi ₦100,000 suka kai a babban kwamitin kula da marayu wanda ke masallaci can, masallacin Juma'a.
To kuma a halin yanzu an ce suna nan suna ƙoƙarin ƙarawa wanda za su ƙara ma waɗancan saboda ɗinke-ɗinke da suka bada. Muna fata Allah shi yassare, Allah shi yassare. Wallahi muna fata Allah ya saka mana da alheri. Kar ke ga kin bada wani abi kamar ko ba za a yi wani abu da shi ba, in dai kin bayar saboda Allah, wallahi alhamdulillah komai yayi. Kuma ni babban jin daɗi na da Allah ya sa kuka ɗauki amana kuka ba masu amana suka riƙe abin nan. Ni na tabbatar da kun nemi amintacci kuka ba su riƙon kayan ku. Saboda haka duk lokacin da ake son kayan nan, wallahi mutanen nan za su fito da kayan nan. Duk lokacin da aka ce za a yi abu kaza, za su haɗo kayan nan da aka ba su riƙo su zo su aje su. Duk abin da za a yi a yi. To saboda haka wallahi muna mana fatan alheri. Mu zama amintattu a kowane lokaci, mu zama amintattu. Babban jin daɗi na kuma, ina jin yau shekaran makarantar nan 38 ana karatu a wannan wuri. Shekara 38, wasu duk sun mace, ga mu nan muke. Wallahi alhamdulillah, mu ma muna tahiya, ko mu ga baɗi ko ba mu gani, ko ba mu gani ba. Amma dan maganan nan da nake, shekara 30 ɗin nan da takwas, a ce yau ga wance da wance an raba su, Allah ya tsare. Wallahi muna godiya akan haƙuri da kuke da junanku. Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske, kuna haƙuri da junanku. Kuma Allah shi ƙara muku haɗin kai, Allah shi ƙara muku haɗin kai. Wallahi inda maza yake koyarwa, wata ran sai ya zo bai iske, sai ya iske biyu can uku can. Amma kullum wannan wurin ma ana gudun kada a zo a matsa malami, wallahi da an cike wannan wurin. To saboda haka muna muku fatan alheri. Wallahi muna muku fatan alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi biya mana bukatunmu. Allah shi biya mana bukatunmu. Zan so wakilin magaji lalle ma matan nan godiya akan kuɗi da suka ɗauka, naira 100,000 aka ɗauka aka je aka kai ma kwamitin can cewa su ƙara wajen sallaman marayu. Kuma muna sa ran in Allah ya yarda za su ƙara har yau dai wajen sallaman marayu. Su kansu nan ana nan ana bibiyan su, wata ta zo da 'yan marayunta, wata ta zo da buƙatarta, wata ta zo da nata. Nikan ce musu ku rika ajiye wani abu a hannunku saboda mabukata, kar a zo ba a same ku da komi ba. To su kansu nan suna da mabukatan. To saboda haka muna muku fatan alheri, shugabannin nan da aka ɗora, lalle ku ƙara riƙe amana sosai, ku ƙara riƙe amana. Muna muku fatan alheri, yadda aka amince muku ɗin nan, wallahi haka Allah zai amince muku. Saboda haka ba daɗewa za mu yi mana bayanai ba, illa dai zan ba wakilin magaji ya faɗi abin da shi magaji ya ce ya zo ya faɗi. Muna muku fatan alheri, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma idan Allah ya kai mu sallah, to Allah ya sa a yi sallah lafiya, Allah ya sa a yi sallah lafiya. Alhamdulillah, muna godiya malam, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. A'a, za mu dawo rihewa mana. Ai za mu dawo, wannan ai ziyara ce aka ce. Yau wannan mun zo ziyara ne. Duk ran da za a rufe za mu ƙara kwaso ku, mu zo a yi addu'a. Ai ran na addu'a za a yi ko? Yawwa, ran za a zo a yi addu'a kuma kowa ya tafi gida, sai kuma inda rayuwa Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Yawwa. To ina wakilin
Assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'ad, muna mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ya zama wajibi mu jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin dukkan talikai, wanda cikin rahamarsa ne da ƙaddarawarsa ya sanya rayuwarmu ta kawo wannan rana kuma wannan lokaci. Wannan ba ƙaramin falala ba ne da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki sauran rayuwar da za mu yi a nan doron ƙasa ya sanya mata albarka kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abu na biyu, zan godiya ga shi malam mai gabatar da tafsiri wanda bai gajiya domin zuwa faɗakar da su iyayenmu mata abin da ya shafi al'amuran rayuwar lahira.
Malam, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan mahaifanka, sannan kuma ya ƙara maka lafiyar aiwatar da wannan aiki. Su ma 'yan kwamiti ina ƙara godiya gare su, wanda su ne mu'assas na wannan ita makaranta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki su ma ƙara masu ƙwarin gwiwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mahaifansu Allah Ubangiji ya sa sun yi kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ya haskaka kabarinsu, su ma Allah sa su kyakkyawan ƙarshe ga baki ɗaya. Kuma ba za mu yi ƙasa gwiwa ba, za mu miƙa godiya a gare ku, wanda idan babu ku malam ba zai zo nan wurin ba, idan babu malam kuma ba za ku zo nan wurin ba domin jin faɗakarwa daga shi malam. Kuma muna ƙara muku godiya da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ikon yin aiki da abin da aka karantar da ku. Mun sani a kullum malam yakan sha faɗi, ba wai ka ji karatu ba, a'a, kai aiki da shi. Dan ka ji karatu ka tashi ka ƙara gaba, ya shiga ta nan ya fita ta nan, wannan to gaskiya bai da amfani. Amma in dai ka ji, daga lokacin da ka ji ka yi aiki da shi, idan kana wani sabo ne sai ka ji aiki akan sabon nan sai ka daina, kaga an yi amfani da shi kenan. Yanzu mun shigo mun samu malam yana yin kisar Annabi Shu'aibu akan cika ma'auni, kuma mafi yawanci mata suna yin sana'a ta cika ma'auni. To kun ga idan da Allah shi kiyaye kina ɗan tauyewa, to kaga yanzu malam yayi faɗakarwa akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi, kaga sai mu gyara. Kuma wannan zunubin da kuke gani, kamar da malam faɗi, zunubi ne kawai da al'umma ta yi fa, amma da ƙarshe Allah ya yi, Allah ya darkakar da ita. Amma kun ga mu ai a kullum ana yin wannan da yawa da yawa. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda aka ce, shi kwamiti sun zo domin ziyarar wannan makaranta. Shi Allah da ikonsa ya sa magaji yana da uzuri, saboda haka ina yin magana a madadin shi. Saboda haka mai girma magaji yana ƙara mana godiya ga baki ɗaya da fatan alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da albarka da rahama da gafara duk da Allah ke yi ma bayin shi a cikin wannan watan. Kuma mai girma magaji shi ma mu ɗan ƙara mashi addu'a, shi ma Allah ya sa yana rashin lafiya kamar da yadda wasu suka sani. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi lafiya. Sannan kuma yana ƙara godiya akan kwamiti na mata a bisa taimako da suka ba da na marayu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da wanda ya ba da taro da sisi, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Sannan kuma wanda ma ke da niyyar badawa, Allah bai bashi ikon badawa ba, Allah Ubangiji ya bashi ladan niyya. Allah Ubangiji ya bashi ladan niyya. Sannan kuma wannan kwamiti, ni ma zan ɗan taimaka da ɗan nawa, ɗan wanda za ku ƙara asusu, na ba da naira 10,000, insha Allah sai ku ƙara asusu, wanda insha Allah an jima zan aiko da su. Sannan kuma da ƙarshe shi mai girma magaji yana ƙara godiya akan ku ta yanda muka yi addu'o'i akan yankin da muka, akan yanayin da muka samu kanmu, wanda alhamdulillahi mun samu sauƙi a baya, amma dai al'amura suna ɗan dawowa, wanda mu sani cewa duk abubuwan da suke faruwa Allah ne mu muka jawo wa kanmu, ko ba haka ba ne? Kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi, duk wani abu da muka ji mara daɗi wannan daga kanmu ne, amma duk abin da aka gani mai kyau wannan daga Allah Maɗaukakin Sarki ne. Saboda haka mai girma magajin Kuyallo yana ƙara roƙo, wannan wata ne musamman, wannan goman ƙarshe da muke ciki, wannan goman ƙarshe lokaci ne da za mu gyara lokacinmu domin ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewa ƙilan shekarar da ta wuce akwai waɗanda ƙilan za a duba takan yi akwai waɗanda suka rasu. Saboda haka ba mu sani ba, ban sani ba, baki sani ba, ko ke ma shi ne wannan Ramadan ɗinki na ƙarshe. Kaga mutum ya zage dantse domin ya samu gafara da rahama da aljanna da Allah ke ba bayan shi a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yanda muka taru nan lafiya, Allah Ubangiji ya haɗa fuskokinmu a aljanna ranar tashin alƙiyama. Sannan kuma muna ƙara roƙo dan Allah, dan Allah, mun sani tun daga Birnin Gwari har zuwa Funtuwa, mun sani cewa Allah ya ba mu kariya tabbas, kuma muna ƙara gode mashi, ba dabara ba ne da ƙarfin mu, wallahi daga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma addu'o'in da bayin Allah suke yi. Saboda haka Mai girman magaji yana ƙara roƙo dan Allah addu'o'in da ake magari a taimaka a ci gaba da yi, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ingantacce domin man zaman lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ingantacce kuma domin zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Makalanci. A malam, bari ku bari mu tashi tare.
Ko dai mu sake ba.
To, alhamdulillah, a tawagar ziyarar da suka kawo mana daga shugaban makaranta zuwa 'yan kwamitin makaranta da sauransu, da kuma shi kanshi magaji wanda ya naɗo wakili, ga wakilin magaji har ya ba kwamitin kula da wannan makaranta taimako na 10,000. Ba marayu ya ba ba, kwamitin makaranta ya ba. Na ji ana ƙusƙowa ko marayu ba ko a'a. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma tun daga shi shugaba, wannan ƙwarin gwiwa da suka ƙara mana, Ubangiji ta'ala ya sa su ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa, domin duk abin da kake yi wani bai kalla ba, bai san ya ake yin shi ba, ba zai gane muhimmancin abin ba. To su suka sa wannan abin da ake, su suka asasa shi. Saboda haka suka zo su ga ya yake tafiya. To alhamdulillahi, abubuwan suna tafiya kamar yadda duk mai zato yake zato, ko fiye da ma zaton mutum. Saboda haka muna godiya da wannan ziyara, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya ƙwarai a madadin ɗalibai da suke sauraron wannan wa'azi, da mu da muke tafiyar da wa'azi, da mai jan baki na, da yan kan tebur masu ansa tambayoyi da sauransu. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah kai ku gida lafiya, Allah sa a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum.
Ku kofe dan Allah, ku saka mu hanya nan. Duk wanda ke hanya ya tashi.
To bari mu karkare abin da ke gaban mu, mu ma ai muna gab da mu bi su.
Wanda ke hanya ya tashi wata
Kila kayan su shiga gida mun bi su. So muna magana kan wato ayar da Allah ta'ala ya aiko Annabi Shu'aibu da ita na yi ma waɗannan mutane gargaɗi. An yi ma 'yan kasuwa sun ji, yanzu ana cikin yi ma ƙattin gari waɗanda ba su da aikin yi sai fashi da makami. Tun wancan lokaci waɗannan ƙattin gari suke aikinsa fashi da makami. Ubangiji ta'ala yake gaya masu cewa wato lalle fa 'yan fashi da makami, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku daina fashi da makami, domin tsoratar da mutane kuke yi, kuna hana mutane rawar gaban hantsi, kuna hana mutane yin abin da ya lazimce su su yi, duk kun hana su yi, kun zo kun shaƙe wa mutane maƙogwaro, kowa baya samun sakewa. To yan fashi da makami, ku ji tsoron Allah. Muna gaya muku cewa suna jin wannan wa'azin da ake yi, sai dai ko su ki aiki da shi, amma suna ji. Ina gaya muku suna ji, domin su ma sukan tsaya su yi bidiyo su turo su sa a intanet, kuma mu rinka gani a cikin wayoyi. In sun kama wani babban mutum sukan aiko da sako su ce gashi nan sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ta ina suke yi suna turo shi? Ta irin wannan intanet din, ba mu san yadda ake suna turo shi. Saboda haka kullum muke kira ga magabatanmu, lalle su ji tsoron Allah, su tashi tsaye su yi duk abin da za su yi su ga sun hana yan fashin nan fashi, domin an san inda suke, duk abin da suke ana ganin su, duk abin da suke an sani. Saboda haka ala kulli halin dai muke ta jan hankalin masu mulki su sani fa cewa Allah zai tada mu a fili ɗaya mu da su. Rannan Allah ya tambaya ce yawa ke da mulki, wallahi ba su iya cewa suna da shi, ba su iya magana. To kun ga su ji tsoron Allah kafin a kai wannan ranar. Idan aka kai wannan ranar, to ran nan da mai mulki da mara mulki da mai kuɗi da mara kuɗi duk abu ɗaya ne. Babu wanda ya yi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga yanzu idan sun sa ido ana ta zalunta talakawa suna kallo. Ku duba irin zaluncin da waɗannan 'yan ta'adda ke wa talakawa, a anshe masu dukiya, a anshe masu rayuka, a ƙwace masu mutunci, komai aka ga dama za a yi da su. Yanzu sai su tare da hanya su ce kai, ka binciki kanka da kanka, kai da kanka za ka sa hannu aljihu ka ɗauko abin da ake da duka ba su. Su ce iya kashi kenan, in ka ce iyo, sai in ka bari muka bincike ka muka samu wani abu har bai kaza mu, amma ka bincika kanka da kanka. Haka suke yi yanzu. In kina da yan waya ke ba su, yan kuɗi ke ba su, duk abin da yake da shi ke ba su, kada su kai ga taɓa jikinki. To yanzu duk masu mulkin nan ba su sani ba ne, ba su ji. Yanzu shi wakilin magajin na ai kansala ne, Kansalan wannan yanki ne, wannan area, da abin da ake ya ji ya sani, ya san ana yi. Shi ma an taɓa ƙwace mai waya, ba iyaka ji kenan ba. To kun ga shi ya ji ya gani. Saboda haka in zai faɗa, ya faɗa da ƙarfin murya, da ƙwarin murya. To shi yasa muke tunasar da masu mulki su ji tsoron Allah, su zo su hana mutane wannan, su hana 'yan fashin nan yin wannan abu. Inda an ga dama, kun san sati ɗaya, sati ɗaya ba ku ƙara jin motsin su nan. Wallahi in aka ga dama sati ɗaya ba a ƙara jin motsin su. Yanzu da gwamnati ta ga dama ta turo sojoji masu yawa, ta turo sojojin sama da jiragen yaƙi na sama, duk inda suke za a ga su. Da an hau jirgi yana da na'urar da ke haska bindiga, duk inda take zai gata, duk inda suka shige za a ga su. Da an jefa musu bom aka tabbata an jefa, duk inda daba su take za a kore su cikin lokaci guda, a ƙona na ƙonawa, masu tsallakewa su tsallake, masu mutuwa da rauni su mutu da rauni. Ki gani ai sati yau a yi aikin duk dajin nan yau ana karaɗe shi, wannan dajin namu duk yau ana gama da shi. Gobe a wani daji, gobe ma a sake dawowa a duba a ga wasu sun dawo. Ki gani in kina ƙara jin motsin wani ɗan ta'adda sai mutumin kirki zaki. Amma tun da ba a yi, dole mu mai kira da babban murya mu ce lalle gwamnati ta san abin da ya wajaba a wuyanta. Kowace gwamnati aka ba tsaron jama'a, Allah sai ya tambaye ta yadda take tsaron al'ummarta. Al-imamu ra'in fi ahlihi, shugaba mai kiwon iyalinsa ne, munan duk iyalin shugabanni ne. To Allah zai tambaye su yadda suke kiwon mu. Sun yi kiwon mu da adalci ko ba su? Mu dai yanzu ba su kiwon mu da adalci. A yanzu dai in suka bari muka je lahira tare da su yanzu, ba su san abin da za su gaya ma Allah ba. Amma su tashi tsaye, tunda duk wannan wa'azin da ake suna ji, wallahi duk wani wa'azin da ya taba su ana kai masu. A ce kun ji wani mai wa'azi, ka saurara ranka da saurara ka ji. Ya saurara ya ji ya gane lalle haka ne. In za a yi wani abu da mai wa'azi, akwai waɗanda ake kamewa. Kwanan nan ma yana ganin an kame wasu masu wa'azi ko guda uku ko biyu. Saboda irin wannan maganar da suke kawai sai aka zo aka dunkule su. Sai malam ya tashi daga wa'azi zai je gida sai a tarbe shi a ce hau mashin. Da ya hau a wuce da shi, iyali yau zai dawo gobe sai ku ji an ce yana Birnin Gwari. Daga ta ce yana Kaduna. Bakin shi ya ja mashi. Ta amma tun da dai alheri ya faɗa, ai kada ma wallahi kar su damu. Kar su damu. Ko dai su mutu a can ko a sako su, a ɗayan dai biyu sai an yi ɗaya. Ko a tambaye su kun yi kaza me yasa kuke yi, duk suna da hujjojin da za su faɗa. Yanzu in mun ce gwamnati ba ta yin adalci wa jama'a, sai a ce mun yi laifi. Ai adalcin da gwamnati za ta hana 'yan fashin nan. Yana daga cikin adalci, yana da cikin aikin ta, ta ba mutane aminci, ta ba mutane natsuwa, ta sa mutane su natsu suna da aminci. Ki tashi da kuɗin ki zaki je Kano ba ki jin ɗarɗar. Ku dawo daga Kano ko da dare ya yi rana ta faɗi a Ɗandume ba ki jin komai. Kai ko huntuwa rana ta faɗi za a shigo cikin daji a wuto lafiya ba a jin damuwa. To wannan aikin hukuma ne. Ta tabbata cewa ta sa tsaro ko ina an tsare, ko ina ba wanda zai taɓa kayan wani. To wannan ai wajibi ne gwamnati ta haka. Abu biyar ko shidda wurin gwamnati dole ta yi shi. Na farko, ta tsare addinin mutane, kar ta bari a lalata addinin mutane. Kar ta bari waɗansu zo da gurɓataccen addini suna yawo titi titi suna kiɗe-kiɗe suna cewa addini ne, kuma mutane na ta shiga, suna ta shiga suna yi. Kar ta bari mutane kuma a ɓata musu hankali a kawo ƙwayoyi yara su tasha suna haukacewa, kar gwamnati ta yarda da wannan. Sannan gwamnati wajibinta ne ta tsare jinin jama'a, kar ta bari a kashe kowa. Kowa kar ta bari a kashe. Duk mai mulkin da aka kashe wani mutum a inda yake mulki, wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye shi, aka ka bari aka kashe wani a inda kake mulki, ya aka yi? Sai an tambaye shi yayi bayani. To wajibi ne gwamnati ta tsare jinin mutane. Sannan abu na ƙarshe, wajibi ne gwamnati ta tsare dukiya. Kar ta bari waɗansu azzalumai su ta ɗibar kayan mutane kamar yadda ake yanzu. Awakin ku da an kwashe su a ɗan rako. Ana ji ana gani. Kuma masu mulki na ji sun sani duk komai sai an musu report. Duk sanda suka zanci ko jiya sun zo sun yi kaza sun yi kaza. Sai dai a girgiza kai a ce ta Allah sauke. To mai mulki zai na Allah ya sauke? Kai da kake da abin da zaka yi a hannunka, talakawa ne ke Allah ya sauke tunda su ba su da abin da za su yi. Sannan a tsare nasabar mutane, wato dangantaka, duk wanda kuka gani a ga ɗa ne, akwai uwar shi akwai uban shi. Duk wanda aka gani ce yana da uba. Kada a ga wani zankame mai ƙato kintirere mara mai ƙarfi a ce yana da uwa amma bai da uba. Gwamnati ba ta yi aikin da ya kamata ba. Don me gwamnati za ta bari a yi wata shagu? Shegu su yawa cikin duniya, don me gwamnati za ta bari? To waɗannan su ne ayyukan gwamnati. Yan uwa, kun san gwamnati na da aiki?
Tana da aiki kowa ta da shi. Wallahi akwai nauyi a wuyan gwamnati. In za ta sauke ta sauke, in ba za ta sauke ba ta bari. Mutuwa dai kowa zai mutu, mu ma za mu mutu, su ma za su mutu, gwamnati ma za ta mutu. Shugaban kasa nawa ya mutu, ko ba ku taba ji ba? Akwai ma wanda yana cikin gidan gwamnati, yana cikin gidan gwamnati bila yana jin daɗi ana mai AC, mutuwa ta zo ta shaƙe mai wuya, ta wuce da shi. Tare ne kuke ko ina ne, ko kina tsaye ko a zaune, ba ta kunya ko suwaye. Da tana da makangari ne ai da na maruzu bai mace ba, da bai mutu ba. To duk waɗansu manya da kike ji can da suwa na suwa na suwa ne, to duk suna ina yanzu? Duk sun mutu. Da haka ku da kuka saura masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata ku yi da mulki don ku shiga aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kurakurai Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Dakatawa za mu yi a nan domin jiya mai karanta ansoshin mai karanta tambayoyi ba ta nan jiya ba mu ansa tambayoyi ba, wataƙila yau akwai.
Akwai malam.
Sana'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, ci gaba da kawo sadakan marayu.
To alhamdulillah.
Bayan Allah ga nan suna ta bakin ƙoƙarin su.
To masha Allah.
Wasu sun kawo zannuwa, wasu sun kawo kuɗaɗe, wasu sun kawo hijabai, wasu sun kawo takalma.
Duk abin da mutum ya kawo akwai inda zai tsinci ladashi, akwai inda zai tadda ladashi. Duk abin da mutum ya kawo, ko takalma, ko hijabi, ko ɗan kunna, ko zobe, ko sarƙar wuya, duk abin da mutum ya kawo wanda su waɗannan marayu za su yi amfani da shi, ki kwatanta ɗiyarki da take gaban ki matashiya da ta fara tasawa, da me da me kike mata, da me da me kike sai mata. Kada a hita a je wurin ziyarar ƴan uwa a ga marainiya wannan daban, wannan mai uwa daban. Sai ake ya zama sun haɗu sun zama abu guda. Kamar yadda kullum muke gaya muku, wani yaro da ya ce ma abokin shi, wani ina ka samu wannan kaya? Ya ce Alhaji wani ya sayo min matsayina na mara. Sai ce ni ma ina ubana ya mutu, ni ma ya sai mai irin shi. Saboda yaron ya an yi mai a Saudiya ya sayo mai kaya da takalmi da kaya masu kyau, dresses, wanda nan gida Najeriya ba a iya yi. Ya zo ya raba ma marayu, to wannan yaron ya samu. To shi ne yake wata shi ma uban shi ya mutu saboda a mai irin wannan kayan. To ya kamata 'ya'yanmu marayu idan za su fita su fito daidai da 'ya'yan masu uba. Uba shi ke hana mutum ya zama maraya, uba ke hana ɗiya ta zama marainiya, uba ke hana ɗa ya zama maraya. Uwa ba ta hana a zama maraya. Dan uwa tana nan zaune, ko me take da shi, ‘yarta marainiya ce, ɗanta maraya ne. Ko me ta mallaka a duniyar nan, ‘ya'yanta marayu ne. Saboda wajen uba ake maraici, ba wajen uwa ake maraici ba. Amma dai na san waɗansu, wata ta ce wai ita gara ubanta ya mutu wai da uwarta ta mutu. Na ce to ke kika san abin da ya sami da watakila uban baya yin abin da ya dace. Uba idan nagari ne kuma Allah ya sare mai abin da zai yi, ina uwa za ta yi abin da uba zai yi? Ba za ta yi ba. Za ta yi gwargwadon abin da za ta yi. Amma dai in kin ga haka an ce an yi son uba ya mutu wai da uwa ta, to uban ya lalace, ya lalace. To masu ba da sadakokin nan muna musu addu'a. Duk inda suka ɗan tsuntule suka kawo, Allah ya mai da wurin, Allah ya kawo ninkin ba ninkin wurin ya kawo. ‘Yan sana'o'in da kuke yi ɗan gwargwadon hali, a ƙulla wannan, a kwance wannan, a ɗura wannan, a sai da wannan, nan ake samun ɗan abin da ake yi ɗin nan. Wallahi kuna da ƙoƙari, muna ganin ƙwazon ku sosai. A ce mace ta daure ta kawo rabin turmi, ta ga wani matashi ne shi har yanzu bai kawo rabin turmi ba. To kun ga wallahi kuna da ƙoƙari sosai. Allah ya saka muku da alheri. Na'am.
Malam, wannan tana da ‘ya'yaye ne guda biyu maza. To babban cikin yaran nata sai suka haɗa da uwarshi suka sai fegi suka gina. Sai aka yi mashi aure suna zaune wuri ɗaya da uwa. To ana nan sai ya tashi ya koma wani wuri.
Na'am.
Da ya koma wani wuri ya ɗauki uwarshi suna can zaune tare.
Haka.
Shi ƙaramin da aka yi mai aure sai ya zauna a nan gidan.
Haka.
Amma shi dai zaune yake bai san wannan gida ko na waye ba, ya dai san ba gidan shi ba ne.
Kuma ita uwar da shi wannan ɗan nata da suka haɗa suka gina gidan ba a sanar da shi ba.
Na'am.
Shi dai zaune yake.
Haka.
To can inda suka koma da uwar da ɗan duk sai Allah ya masa rasuwa.
Allahu akbar.
Shi kuma yana nan zaune a wannan gidan. To kuma ya hayayyafa yana da 'ya'ya.
Haka.
Shi ma wancan ɗin wanda ya rasu, wanda suka haɗa suka sayi gidan da uwar, shi ma yana da 'ya'ya.
Na'am.
To yanzu ya za a yi?
Sai a je wurin mai gari a mai cikakken bayani, shi ya san da za a yi. Wurin mai gari za a ranka daɗe, kaji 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 kaji, shi zai tara ya gurna na ya ce to ga yadda za a yi. Dan abin da zai kira malamai ne, sai kira malamai, sai a zo a zauna, to sai a karanta masu kunji kunji kunji, wani mutum ne da shi da uwarshi suka haɗa suka sai fili suka gina gida suna zaune. To akwai kanan shi wannan mutumin, ɗa ne ga ita wannan mata, sai aka tashi aka bashi, Allah ya kai shi munzalin yin aure. To da suka tashi suka bashi wuri can inda suke, sai Allah ya ɗauki ransu gabaki ɗaya. Su wanda suka sai gidan nan, suka sai fili nan suka gina, Allah ya ɗauki ransu. To shi kuma wancan da ke can tare da uwa yana da ƴaƴa, shi ma wannan kanin shi da ke nan zaune, ƴaƴan shi suna ganin kamar gidan shi ne, shi ko ya san ba gidan shi ba ne. To shi ma yana da ƴaƴa. To yanzu ga mutuwa ta kwashe waɗancan, an bawa ƴaƴan wancan mutum maraya wanda yanzu za su dawo wurin wannan bawan Allah kanin shi. Kun gane? In dai kanin kirki ne, yayansa ya mutu ba mai ɗaukar ƴaƴa, wa zai ɗauka? Shi zai ɗauka. Saboda haka to sai a kai maganar nan ga hukuma, sai hukuma ta tara malamai ce to yanzu me abin yi? To hukuma za ta faɗa abin da za a yi, malamai za su faɗa abin da za a yi. Muna ba su shawara su yi haka. Na'am.
Malam, wannan ta ce gidansu ne yana jone da masallaci. Duk in za a yi sallah suna bin jam'i. To in suna bin jam'in nan wai sai sun yi karatu kamar yadda liman ɗin yake, wai in ya tada iƙama su ma su tada, an ya karanta fataha su yi, in ya yi sura su yi, ko dai za su yi shiru ne kawai su dinga bin liman ɗin?
Dan gidansu yana jone da masallaci bai sa su bi liman, saboda shi bin liman yana da sharuɗa. Ai kila suna takama da lasifika ko ba lasifika suna jin karatu, sai da lasifika suke ji. To in ta yanke wannan abin da ba ta da tabbas, sai ya daga nan ana tsakiya sai ta yanke, ya za su yi? Shi kenan bayan za su yi, dole su ci gaba da sallar su kadai. Don haka duk wanda gidansa yake kusa da masallaci, ba a ce in dai tana son ta bin jam'i ta hito ta zo masallacin. In masallaci ya cika ta tsaya daga waje ta shimfiɗa. Kun ga duk abin da ake ko lasifika ta ɗauke ita ba a ɓace mata, duk abin da ake yi tana kallo. So ƙa'idar bin jam'i, a zo masallaci ko farfajiyar masallaci a bi jam'i, amma ba daga cikin gida wai saboda kina jin amsa kuwa ana rabbana wa lakal hamdu Allahu akbar assalamu alaikum, dan kina jin wannan ba zai sa ki bi jam'i ba, saboda ana iya samun matsala. Ita lasifika ba ta da tabbas, ko yanzu nan kuna kallo ana yi sai ta ɗage, sai an zo an gyara. To in kamar sallah ake, ba wanda zai taɓa ta har a gama sallah, ke har a gama baki san inda ake ba. Don haka ba a bin jam'i daga waje, daga ciki ake bin jam'i. A hito a zo farfajiyar masallaci idan masallacin ya cika da maza, in bai cika ba sai ku zama sahun ƙarshe, domin annabin Allah ya ce sahun ƙarshe a mata shine mafi alkhairin sahu, shine mafi alkhairi a sahun ƙarshe a mata shine a maza shine mafi sharrin sahu a wurin mata. Ba ku gane abin ba. Sahun ƙarshe a maza, maza sun sha sahu, sun sha sahu, sahu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, masallaci ya cika. Na biyar shine sahun ƙarshe ko? To ku kuma yanzu sai kika zo, kuka zo ku kuma kamar ku biyar, sai kuka tsaya nan bayan sahun ƙarshe na mata, na maza. To wannan sahun naku shine mahi sharri, shine mahi sharrin sahu a wurin mata. Sahun ƙarshe a wurin maza shine mahi sharrin sahu a wurin mata. Dan me? Domin suna kallon mazan. Lokacin da mata suke bin maza sallah a birnin Makka, sanda aka saukar da sallah mata da su ake sallah a masallaci, sai su tsaya sahun ƙarshe. To waɗanda ke kusa da maza, wanda daga maza sai su, mazan lokacin ba su da sutura, wani ma duk wanda yake ya yage ya duka ana ganin ta kashi waje, matan suna kallo. Shi yasa ya zama mahi sharri. Ba wadata lokacin, wani iyaka kayan shi kenan guda ɗaya ya yage, bai san ya yage ba, ya duka yana nan bai san ya yage ba. To mace tana ta kallo, tana kallon al'aurar wani. To shi yasa ya zama mahi sharrin sahu. To a muhimmance dai, sallah a masallaci wurin mace halal ne, ba wanda zai hana mace ta je masallaci sallah.
Annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana kuyangin Allah mata halarta masallatan Allah. Da haka in matarka ta ce za ta je masallaci, malam kaji, ka ce Allah ba da sa'a. Amma kai kaka ce ta je, kar ka ce. Amma ta ce za ta kace Allah ba da sa'a. Eh, Allah sa'a dawo lafiya. Umar ɗan Khaɗɗabi wata rana matarsa ta masallaci ya hana, sai kawai ta mai wa'azi, ta ji wa'azi ta ce kai halifa, ba Allah ya ce kada a hana kuyangen Allah mata ba halartar masallatan Allah? Ya ce eh, doki. To da ya kulla hikima, sai da za ta yi ta sai ya riga ta fita, sai ya je ya tsaya ya faki a wata mafaka. Tana zuwa sai ya cap da ita, ya sumbance ta, ya sauri ya sake ta, ta buga ƙara, sai ya ɓoye. Da ta dawo gida sai ta ce daga yau ban ƙara zuwa masallaci. Ya ce ya aka yi? Ya ce mutane sun lalace. Tunda a wancan lokaci a ce akwai mutumin da zai iya taɓa mata wani ko da hannu, akwai wahalar samu. Ta ce mutane yanzu sun lalace, ashe har an kai wannan lokaci, ashe kuna da gaskiya da kuke hana mu. Take ba su gaskiya nan ko duk shi ya shirya abu tunda bai son ta bi. So a taƙaice dai waɗanda ke sallah daga cikin gida wai don sun dogara da suna jin lasifika, gaskiya ba su daidai ba, saboda lasifika za ta ɗauke sai a baki a igiyar ruwa. Dole ki ci gaba da cika sallah kike kaɗai. Na'am.
To malam, idan a fili ne suke bin jam'in ha, za su dinga bin liman ɗin ko dai su shiru ɗin? Kamar yanzu da ake sallar tarawihi.
Eh.
Za su yi karatun ne ko za su yi shiru ɗin?
Ai ba a karatu a fili idan liman yana yi. Ko maza ko mata ba mai bin liman lokacin da karatu lokacin liman ke karatu a fili, balantana tarawih, ai duk a fili ake yi. Iyaka ku sauraro cewa aka yi faiza qura alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara kuma ku shiru, ba a ce ku bi ba, ba a ce ku bi karatun ba, ku shiru ku ji kawai lokacin da ya ce Allahu akbar ku kenan. To amma aje wanda ke cin banza irin mai bin jam'i, kawai yana zaune yana tsayin shi kawai sai abin da aka yi. Amma dai kun san wani abu, akwai wani abin da muke cewa don Allah ku ji tsoron Allah. A masallacinmu mata wasu suna sallah a waje saboda suna jin zuwa cikin masallaci, sai su shimfiɗa waje su yi. Muna jin lokacin da muke jin mata na hira, manyan mata ana sallah suna magana. Eh, yawanci a kasuwa an koda ce to ce wallahi ni na an dawo nan da shi, yau kuma muna ta sallah. In an ce Allahu akbar, ce Allahu akbar. In an ce rabbana, su ma su ce rabbana wa lakal hamd. In an taso suna nan suna labari, labarin su suke tangarawan. Wallahi sai ka ce yara, kuma manyan mata ne, sai ka ce yara. To a ji tsoron Allah, duk wanda ya yi magana a wurin sallah, sallah shi ta ɓaci. Shi kenan ya yi zaman banza, ya yi kawai ya je ya dawo, ya gano abokan harka. Kawai an gano ƙawaye, an gano wane ne. Su ko 'yan matasan nan da kuke gani 'yan bana bakwai, ga su nan galibin su wallahi galibi ba don Allah suke zuwa ba. Allah mun ai da mu ake sallah zuwa sai wanda ba nan in taɓi sai ta bai abiji. Komai ana yi dan a sadu da juna, tunda an san miji dai ba zai ce karki je ba. Maza yanzu Allah ya sa sun sami ilimi, ba su hana matansu su je masallaci. Amma da ki hakin isa ki cewa miji za ki je masallaci, wani ya ce, wata mata ta ce mijinta don Allah ina son in riƙa zuwa tarawihi, ya ce ina? Ta ce masallaci. Ya ce sai dai ki je Ka'aba. Inda bakan magana kenan ko? Ya ce sai dai ki je ba masallaci, ya ce ba masallaci ba, Ka'aba. Kawai ya wuce. To yanzu ki hita. To don haka waɗanda Allah ta'ala ya ba su dama suna zuwa masallaci su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Yadda zai ganin maza na sallah haka za ku yi. Kun taɓa jin maza na sallah suna hira? Ko a jin ku fi sabilillah kun taɓa jin maza na sallah suna hira? Ba ku taɓa ji ba. Amma ku sai a je kuna sallah kuna daga tahiyya shikenan sai a kama labari. Tahiyya wannan ana zaune ana tahiyyatu lillah zakiyatu lillah tayyiba, shikenan sai a waigo a ce mace ke gida.
Sai wai a raɗa. Tunda
To malam, idan kuka sallame ba sai ku yi ku ce masu surutan nan su hita ba?
Su hita ina?
Su ce su ban masallacin.
Kin san iyaka abin da muke yi? Inda suna da zuciya da yanzu ba su zuwa. Gobe ma ƙarawa yawa yawa ma suke ƙara yi. Mu ce a ji tsoron Allah, a bar surutu in ana sallah, a ji tsoron Allah. Duk wanda ta magana ana sallah ba ta da sallah, amma ba su damu ba. Ni ban sani ba ko suna da wata addu'a ne da suke da ake ansa a sallah. Na'am.
Malam, wannan ta ce tana da ya ne. To tun a gabanta kafin ta aurar da ita tana makaranta.
Na'am.
To sai ta aurar da ita. Da ta aurar da ita can gidan mijinta dai dan fara zuwa makaranta.
Na'am.
To bai biyan kuɗin makaranta.
Shi mijin.
Daga nan sai ta zauna ba a yin karatun. To ta gaji da ganinta a haka shine ta mata magana. Ta ce za ta biya mata kuɗin makaranta, ita da yayanta za su je ɗawainiyar abin da ake buƙata na makarantar, ta gaya ma mijinta za ta ci gaba da karatu. To shine mijin yake ta wasu maganganu, yana cewa shi yanzu ma ya canza aƙida, ya samu wata aƙida ta yanzu ta 'yan matasan nan da suka hito da ita, shi yanzu ma yana gani ciki zai shige. To wai ya za a yi da shi ne? Shawara ake nema.
To yanda za a yi da shi sai a kira shi a gaya mai ba haka ake da kai ba tun lokacin da ka ganta, ka ganta bisa hanyar makaranta. Saboda haka kuma kai ka san mu ba za mu hidda ita ba, in kuɗi baka ne baka san ba da mu zan ba da ta je ta gaba da karatu. Kai kuma ka je ka ta aƙida ka. Don radda ya je ta aƙida ta kawo mai nan sai rubuta takarda ya bata. Ko ba haka nan ba? Sai Allah ya bata wanda ya fi shi sau nawa ma. Sai mai ta addu'a Allah ya bata wanda ya fi shi sau 100. Da an bata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya canza mata mijin da ya fi shi. Yanzu dan mutum yana bisa hanyar tafarki na daidai ya ce ya juya ya koma karkataccen tafarki, ai sai ma a tausaya mishi. Mu ba haushi zai ma ba, wallahi sai dai mu tausaya mishi. Tausayi zai ba mu. Babban matsala kun san dai mace, kun san kawo nan ku. Mace in ta riga ta yi zurfi ga ɗa namiji, to ko wuta za ta ci ta tana nan tare da shi. Amma dai in dai har an kai ga haka, abin da ya dace kawai a kira shi a tattauna da shi a magana da shi. Kai lokacin da ka zo neman ta shin baka ganta tana karatu ba? Mun san dama matasa galibin su haka suke. Galibin matasa haka suke, daga farko za su ce eh sun yarda. Karatu wata ke ce a ya sani, to shi zai hana ta karatu ne kaza kaza kaza. Da ya aure ta sai dinga lallaɓe ta da lallashi da lallashi, tunda ita kanta bai da kwari. Nan da nan sai ta ɗauka. Ko magana karatu ya kai mata gidansu sai ta ɓata rai. Ta san mijinta bai so. Saboda haka ita ma sai ta ɓata rai. Ai su suke taimakawa karatun ya mutu. Su matan suke taimakawa karatun ya mutu. Duk yarinyar da ya ga an kawo ta gidan aure da tana zuwa makaranta, yanzu ta sha dike ba ruwanta da maganar maka, to dama ba ta so. Sai ta samu wajen dama shi kuma ya lallaɓe ta. Duk ya juyar da kwakwalwarta, ya ɓata mata hankali, shikenan sai ta bi shi. Allah dai ya sauwaƙe. Ke yasa muke son yara ka hana masu aure don Allah a ba su ilimi. Akalla su samu ilimin tauhidi, su iya karatun Qur'ani, su san wani abu daga cikin ahadisi, san yadda za a yi sallah da azumi da zakka da sauransu. Ya zama duk sun san wannan abu. In aka samu wani miji rubabbe rubabbe, haka nan da sai a ta kara maimakon ya tarbiyyantar da sai ta tarbiyyantar da shi. Allah sa mu gane.
Malam, wannan ta ce kamar ranar da kai wani wa'azi akan masu leƙe. Irin wanda mazan nan ke ce masu daga yau in kika ƙara leƙe bakin aurenki.
Haka.
Shine ta ce to haka ya faru da ita. Shi ma mijin ya taɓa ce mata bakin aurenta. Kuma dai haka nan ti tsaurin kai ta yi leƙen.
Ta ƙara tun da ba ta son shi.
To ko wa'azi ta je ne he ta zauna. Ta ce mashi to gashi ya ce bakin aurenta kuma gashi ta yi leƙe. To yanzu ba su da aure kenan, sai ya rubuta takarda ya bata ta tafi gida shaida. To tunda an ce bakin aure ai saki uku kenan.
Haka.
Ta zai rubuta takarda sai ya rubuta saki ɗaya.
Na'am.
Ya bata. Da ta je gida har idda ta cika, maimakon ya bari ta yi wani auren sannan in za ta dawo gidan shi ne ta dawo. To bai bari ta yi auren ba sai ya shiga cikin manema yana so a ƙara ɗaura mata aure da shi ta dawo gidan shi. To wai ya abin yake?
A ita ce bata faɗi ba. Ta ce ga yanda aka yi saki ya faru tsakanina da shi. Kuma duk mutane yanzu wanda ba su san wannan abin saki uku ba ne ya ba su da yawa. Duk wanda ya ce mata shi idan kika sake ma abu kaza bakin aurenki.
In tana son shi sai ta kiyaye. In ba ta son dama to yanzu ta samu hanyar da za ta fita. Sai ta yi abun nan cikin gaggawa. Shikenan bakin aurenta an kai iyaka aure an yanke. To da ta je ta faɗa gida ai an san cewa to ai kai ka ce bakin aurenta, to kuma abin ya kasance, saboda haka to ya za a ka dawo nema? Ai ba ma a barin shi ya dawo nema. Ba a barin shi. Kan mu ƙara ganin. Uban ya ce kan ƙara ganin ka gidana. Hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani mijin da ba kai ba. Ya zuƙu usailataha wa tazuqi usailatahu. Ya ɗanɗani zuman ta, ta ɗanɗani zuman shi, sannan in ta kashe wancan auren ta yadda a sake dawowa da shi, to sannan a sake dawowa. Ai wata sarƙaƙiya ce, wani ƙangi ne, duk namijin da ke gigi yake wani ɗan gaba-gaba. Kun ji matasa, wallahi ku nisanci wannan abu. Yake ɗan wani gaba-gaba shi kaza kaza kaza. Shikenan sai Allah ya jarrabe shi, sai auren ya mutu, sai Allah ya zuba mai mugun son matar. Duk matar za a kawo mai kalli wance a ganta fesa, in ya kalli ta sai ga baƙin kirin kamar tukunya. Wancan da yake so. Ba yadda zai yi. Dole sai ta ɗanɗani wani. Sai ta auri wani ta zauna hannun shi, sannan in rabuwa ta zo kuma ba za ka je ka gama baki da ita ba. In ka haɗa baki da ita ka ce ki je ki kaza kaza. Eh, malamai sun ce yayi, amma shi namijin ba a haɗa baki da wani namiji. Wani don Allah ka taimake ni. Na saki matata, don Allah ka aure ta. In ka aure ta ta sati 2 ka sako min ita. In ya yarda ya aura ya sako shi kenan yayi. In ko aka samu wicket, in ya aura aka yi sati 2 sai ma ya yi tafiya. Wato wai ina wana ce ai ya tafiya. Ina ya je, ya je hayan ruwa. Hayan ruwa ko an yi ba ta zuwa. Ya wata 2 sannan ya dawo. To kai haka muka yi da kai ce yaya? Kai ba kai ka mance yadda muka yi da kai ce na mance. Daga nan ce to je ka. In an yi muhawarar ma a ce to kai don ka mini nisa kare zan aure mata in sako ma ita. Wa haka za a taƙaice dai mutane su kiyaye wannan abun. Galibi abun yakan zo tsakanin mata da mazan, mazan na da laifi, mata na da shi. Macen da aka ce miki in kika sake yin kaza bakin auren ki, yanzu in kina son mijin nan zaki sake yin wannan abu? Ko ke dan baki da ilimi baki san bakin aure ba, ai bakin adadin aure igiya uku. Duk an sa wuka an yanke su, da zaran kin sake wannan abu an sa wuka duk an farke su. Yanzu sai ki je in kuka zaki yi ki, in dariya zaki yi ki, ya rage ruwanki. Shi ma ya je a hakan, ba shi ya faɗa ba, shi ma don yana wawa, sai ka ce ma mace, mace mai rauni, in ta yi abu kawai ka tsaya ka yi mata faɗa. In abin da ya kai ma a yi mata ‘yan buloli ne a yi mata. Amma a samu na tape ɗin inji, ai shi bai da zafi, roba inji wanda ke warware wannan ko bel ɗin inji. A yanke a ɗan yi mata buloli, shi ai bai da zafi. Amma ya fita waccan magana mummunan magana. Kuma ya kamata mu tsaya nan a lokaci ya yi. Mun fiya wajen 40 da wani abu. Mu ba sauran takardun sai gobe Allah ya kai mu. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kurakurai Allah shi.
Ana sanar da 'yan kwamiti idan sun tashi tsaya ana son ganin su.
To kun ji ma har da za ku ƙara tsaye da mutane har wajen 12. To mu dai muna roƙon Allah ta'ala ya mana kariya, ya mana muwafaƙa, ya mana gamdakatar da abin da muke na wannan ibada. Ubangiji Allah ka karɓa. Wannan ibada ta azumi Allah ka amsa. Allah ka samu cikin waɗanda za ka ‘yanta a wannan wata. Ɗazu wakilanmu sun magana kwana 10 na ƙarshe, yanzu kwana 10 mun shigo. Yau har muna kwana 3 cikin 10 na ƙarshe. To kwana 10 na ƙarshe suna da alkhairi. Kullum suna da alkhairi. Wannan kwana 10 na ƙarshe ciki akwai, kwana 10 na ƙarshe ciki akwai Lailatul Qadar ko? Akwai Lailatul Qadar. Saboda haka kowa ya ƙara himmantuwa da aiki. Duk abin da kika san kina yi na alkhairi, ki ƙara himmantuwa da ci gaba da shi. Watan kullun zuƙaƙewa yake. Dan nan gaba 'yan awoyi kaɗan sai ki ji ana Allahu akbar an sha ruwa. Ɗan lokaci kaɗan sai ki ji yanzu ma an sha ruwa, yanzu ko kishi ba ku ji. Balantana wani abu yunwa. Duk Allah ya kawo sauƙi cikin al'amarin. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan zamantakewa namu ka ba mu sauƙi a cikinta. Allah ka ba mu sauƙin zamantakewa tsakanin mazaje da matayensu. Allah ka kawo shirya. Ya Allah ka kawo daidaito a tsakaninsu. Allah ka ba da abin da ke hana faɗa. Kun san abin da ke hana faɗa? Kuɗin cefane ke hana a yi faɗa in sun samu. In ba su samu ba, wallahi sai an yi faɗa.
Ana cikin magana arziki da an ce to ka kawo kuɗin cewa ne, to shikenan fa magana ta ɓaci. Wani mawaƙi har waƙa yi mace fa ne, za ku ji shi wata rana. Cefa ne bai san babba ba, shi da babba da yaro duk ɗaya suke. To shi ai matsalar shi da yake kullum ake yi shine matsalar shi. Wai in an yau an yi da gaske, namiji ya yi da gaske, ya yi mai yawa, an cinye ran nan, a ce ya sau naman 10,000. A da kun san 10,000 yanzu a nama ba ta da yawa. An dafa an cinye, an karkasa an cinye. Wai gobe idan ba a sai komi ba, shi ciki bai sa an yi ba jiya, bai sa an yi ba. To Allah Ubangiji ya kawo abin da ke hana faɗa tsakanin mata da mijinta. Duk wani abin da zai kawo tashin hankali da danjaras, Allah ya hana shi. Ya Allah ka wadata maneman mu wanda suka fita nema, Allah ka ba su, Allah ka ba su abin da suka je fita na alkhairi. Ya Ubangiji ya sa ka sa su dawo ma iyalansu da abin da za su yi farin ciki. Muna roƙonka ta'ala ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Ɗan mediyan mu Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah ya ba su hanyoyin da suke bi suna gudanar da waɗannan ayyuka nasu na yaɗa addini a cikin duniya. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.